الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Annabi Ibrahim ya ce, ya ku mutane na, menene sha'aninku ya ku nan manzanni zuwa gare ni?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Suka ce wallahi mu an aiko mu zuwa mutane mabarnata.
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Don mu aiko musu tsakonkwani daga wutar sijjinu.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Abin sanyawa alama nan ga Ubangijinka ga waɗanda suke mabarnata, kowanne akwai sunansa a jikin tsakuwar da za a jefe shi da ita.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Sai muka fitar da wanda ya kasance daga cikinta daga cikin mumine, muka tsira da shi daga wannan halakawar.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Ba mu samu wani gida ba daga cikin gidajen waɗannan, wato waɗanda za a halakar da su, sai gida ɗaya tal na daga masu ba da gaskiya da Ubangiji.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Muka bar halakar da waɗannan mutane na Annabi Ludu ya zama aya ce ga waɗanda suke tsoron azaba wadda take mai raɗaɗi.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Akwai aya cikin wato Annabi Musa lokacin da muka aiko shi da hujja bayyananniya zuwa Fir'auna da shi da mutanensa.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Sai Fir'auna ya ba da baya da shi da jama'arsa, suka ce Annabi Musa matsafi ne ko kuma mara hankali ne shi.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Sai muka riƙe shi da shi da rundunarsa shi Fir'aunu, muka jefa su a cikin kogin Maliya a halin yana abin zargi.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Akwai aya cikin halakar da Adawa lokacin da muka aiko musu da iska bakarara don ta halakar da su.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Ba ta barin wani abin da ta bi ta kansa face sai ta mai da shi misalin kamar abin da aka dandake shi.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Akwai aya cikin halakar da Samudawa lokacin da aka ce da su ku ji daɗi zuwa ƙarewar ajalinku bayan sun sare taguwar na ta Annabi Salihu.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Sai suka yi girman kai ga barin lamarin Ubangijinsu na ba da gaskiya da annabinsu, sai tsawa ta kama su suka halaka a cikinta suna duban abin da ke samun su na halaka.
فما استطاعوا من قيام.
Sai samun damar tashi su gujewa wannan azaba ba.
وما كانوا منتصرين.
Ba su kasance masu taimakowa ba.
وقوم نوح من قبل.
Mun halakar da mutanen Annabi Nuhu tun gabanin mutanen Samudu da mutanen Adu.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Wallahi su sun kasance mutane masu saba wa Ubangiji.
والسماء بنيناها بأيد.
Sammai mun gina su da ƙarfi, in ji Ubangiji.
وإنا لموسعون.
Allah ya ce kuma wallahi mu masu faɗaɗawa ne cikin halittar mu.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Wa inna lamusi'una. Akan yi bayani a nan don a ji da fahimtar abin da Allah yake nufi da ta.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana yi wa kansa kirari cewa innahu lamusi'un wa inna lamusi'un, masu faɗaɗawa ne, masu faɗaɗawa ne. Wato irin yadda za a fahimci wannan ayar shi ne kamar yadda aka san wani sabon birni wanda aka fare shi ake so kuma za a ci gaba da kambama shi a bunƙasa shi.
Allah ga Na'am.
Idan mutum ya zo sabon birnin nan, wato ya ga yadda yake a lokacin da yake sanda ake samar da shi.
Na'am.
In ya dawo bayan shekara 20 zai ga abin mamaki.
Haka. Da gaske.
Yanzu misali Abuja nan da ake magana, wanda ya san Abuja shekara 25 baya, idan ya zo yanzu ya zai ganta?
Ai da gaske.
Kwanaki wani ya nuna mun wani hoto da aka ɗauka masallacin Juma'a a nan Kano, daidai lokacin sallar Juma'a.
Na'am.
Shi hoton ya bidiyo ne tsoho tun shi ya zai kamar shekara 45.
Allahu akbar.
Idan mutum ya ga wannan yanzu ya dawo Kano aka ce masa Kano ce, ya zai ganta?
Allahu akbar.
To haka rayuwa take. To yadda aka ga duniyar nan haka tsarin Allah yake. Inna la musiuna.
Allah.
Duk irin halittar da Allah ya yi a sama da ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa, Da wadda take a sama, abin da ya halitta a shekara ɗaya baya, to bayan shekara 2 in ka ji wani abin za ka gani daban kuma. Kullum faɗaɗa masarauta ake.
Allah.
Bunƙasa ta ake, ciyar da ita gaba ake. Taurarin nan kullum halitta su ake. Kullum halitta su ake, wanda za su mutu su mutu, a sake yin sababbi. Masarauta Allah kullum faɗaɗa take, kullum ci gaba take.
Allah.
Taurarin nan kullum halitta su ake. Da tauraro ɗan jariri wanda yake jariri a cikin taurari shine wanda yake da shekara miliyan 1.
La.
Mai shekara miliyan 1 shine jariri a cikinsu. Kullum mutuwa suke, halitta sababbi ake.
Ai.
Haka masarautar Allah ɗin kullum haka take a sama kuma haka ƙasa take. Shi ne ke kansa kirari da wannan.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Ƙasa mun shimfiɗe ta, madalla gwanayen iya shimfiɗa mu, in ji Allah.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Kowane abu mun halicce shi nau'i biyu biyu don ku dinga samun wa'azantuwa, sai muka yi sama da ƙasa, rana da wata, da tudu da kwari, da ɗari da kuma zafi, da abin da yake mai zaƙi da wanda yake mai tsami, da duhu da haske, komai biyu Allah ya shi.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Ku tafi a guje zuwa neman yardar Allah. Hakika ni mai gargaɗi ne, mai bayyana gargaɗi ne a gare ku.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Sanda za a tafi zuwa sallah, Allah sai ya ce fas'au ila salati ko?
Haka ne.
Tafiya.
Haka ne.
Tafiya ta nutsuwa. In za ka tafi sallah, tafi a cikin nutsuwarka daidai da ya kamata. Amma idan gurin Allah za ka tafi zuwa neman yardar Allah, fafirru. Tafi a guje.
La ilaha.
A guje za ka tafi gurinsa. Tafiyar sallah ka tafi a hankali. Amma in dai gurinsa za ka tafi a guje.
Barakallah. Barakallah. Masha
نعم. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Kada ku sanya abin bauta daban tare da Allah, hakika ni mai gargaɗi ne, mai bayyana gargaɗi ne a gare ku.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Kamar haka ne babu wani manzo da yake zuwa mutanen da suke gabaninku face sai sun ce masa matsafi ko su ce masa mara hankali.
أتواصوا به.
Shin wannan baƙar magana sun yi wa junansu wasiya da ita ne na gaya wa annabawa irin wannan miyagun maganganun?
بل هم قوم طاغون.
Bari dai su mutane ne ma'abota shishigi.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Ka bijire ga barinsu ya sallallahu alaihi wasallama, kai ba abin zargi ba ne.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Kai ta wa'azi kana tunatarwa da Alƙur'ani, lallai wa'azinka ina amfani da mu'minai.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ban halicci mutane da aljannu ba, in ji Ubangiji, sai dan a ƙarshen lamarin a hikima su kasance masu bauta gare ni.
ما أريد منهم من رزق.
Ba na neman wani arziki da za su yi mun ko kuma su arzuta kawukansu.
وما أريد أن يطعمون.
Ba kuma na nufin su ciyar da ni ba, za su iya ciyar da ni ba.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wallahi Allah shi ne mai yawan arzutawa, shi ne mai ƙarfi, mai tsananin ƙarfi.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Wallahi waɗanda suka zalunci kawukansu da kafirci suna da rabo na sakamako ne daga azaba irin rabon da aka baiwa irinsu a cikin halaka.
نعم. فلا يستعجلون.
Su daina garajen neman sauka azaba a kansu.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Azaba ta tabbata kafirai daga ranar su wadda ake musu alƙawarinta, ita ce ran alƙiyama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والطور وكتاب مسطور.
Allah yana rantsuwa da dutsen Ɗuru wanda ya zance da Annabi Musa a gefensa. Ina kuma rantsuwa da takarda, wato rubutu abin rubutawa.
في رق منشور.
Da aka rubuta shi a cikin fata abin daidaitawa, wato rubutun Attaura kenan.
والبيت المعمور.
Ina rantsuwa da ɗaki abin rayawa da ibada, shine Ka'abar mala'iku da ke can sama ta bakwai, wadda mala'ika Jibrilu yake kula da hidimar wannan ɗaki. Kuma mala'ika 70,000 kullum suke shiga, suna ibada, suna ɗawafi. In suka yi 70 su wuce, wasu kuma su ƙara zuwa su yi. Haka ake tun daga sanda Allah ya samar da ɗakin har zuwa yau, har zuwa gobe, har tashin alƙiyama.
والسقف المرفوع.
Allah yana rantsuwa da rufi abin ɗaukakawa, shine sama.
والبحر المسجور.
Ina rantsuwa da kogi abin cikawa.
إن عذاب ربك لواقع.
Wallahi azaban nan ta Ubangijinka mai aukuwa ce, ba makawa gabaranta.
ما له من دافع.
Su kuma kafirai ba su da wani wanda zai kawo musu da wannan azaba in ta zo musu.
يوم تمور السماء مورا.
A ran da sama take girgiza girgiza mai ƙarfi.
وتسير الجبال سيرا.
Duwatsu suke tafiya tafiya, an bindige ta ta zama misalin kamar ƙurar taga a bar sheƙewa.
فويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a rannan ga masu ƙaryatawa.
الذين هم في خوض يلعبون.
Wanda suke wasa cikin kutsawa a cikin saɓawa Ubangiji.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
A ran da ake ingiza su zuwa wutar jahannama ingizawa da ƙarfi.
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Ana ce musu wannan ce wutar da kuka kasance kuna ƙaryatawa da ita a duniya.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟
Yanzu wannan abin da ake muku yau na azaban nan tsafi ne ko ku dai ku ne ba ku gani sosai?
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم.
Ku shige ta ku yi juriya kan ƙona ku da ake a ciki, ku yi juriya ko ku yi raki, duk daidai ne a gare ku.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Wallahi ana saka muku da abin da kuke aikatawa ne a duniya na kafircewa da Allah.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Wallahi ma abota tsoron Allah sun tabbata a cikin aljannatai da ni'imomi.
فاكهين بما آتيهم ربهم ووقيهم ربهم عذاب الجحيم.
Suna masu ni'imtuwa da abin da Ubangijinsu ya ba su. Allah ya kiyashe su azabar wutar jahim, ya zama ya tsira da su daga gare ta.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Suna cikin aljanna ana cewa da su ku ci ku sha ku na ababen farantawa saboda abin da kuke aikatawa kyakkyawa a duniya.
متكئين على سرر مصفوفة.
Masu dogaro ne su a bisa gadaje ababen jerawa gare su.
وزوجناهم بحور عين.
Muke musu aure da 'yan matan aljanna masu gada gadan idan dana, ƙwayar idan baƙin baƙiƙirin, farin kuma farin fari fat.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah sannan zuriyarsu suka bi su da kyautatawa da imani, to su ma za mu riskar da wannan zuriya tasu a cikin irin mukamin da suke a kansa, ko da ba su yi aiki irin aikin na waɗannan magabatan nasu ba. Wannan aya tana nuna muhimmancin mutum ya dangantu zuwa ma'abota girma a gurin Allah.
Na'am.
Kai da baka da irin abin da suke da shi na kusanci da Allah da matsayi a gurin Allah subhanahu wataala, to idan ka jingina da su, albarkacin su Allah sai ya maka abin da ya musu.
Allahu akbar.
Shi ne abin da Allah yake faɗa a nan. Mutanen kirki, mutanen Allah waɗanda Allah ya yarda da su, yi ƙoƙari ka jingina da wani daga cikinsu, albarkacinsa sai ka samu kai ma buƙata ka sai ta kai inda baka zato, buta sai ta tsira igiya.
Na'am. Gaskiya ne. Allah ya sa.
Wanda suke cewa wato suke fakewa da wannan aya, la taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai, wa laysa lil insani illa ma sa'a, mutum ba shi da komai sai abin da ya aikata. Wannan Ubangiji ya faɗi haka, amma babi ne na wa'azi dan a nuna wa kowa ya tsaya ya dage ya iya ikonsa neman yardarsa da Allah subhanahu wa ta'ala, ba wai dan cewa wani baya amfani wani ba.
Na'am. Yawwa. Allahu akbar.
Wannan zaburarwa ce Allah yake mana, ba ka da komai sai abin da ka yi, haka ne. To amma kuma ana kuma cin arzikin masu arziki.
Da gaske.
Gashi wannan aya ɓaro-ɓaro Allah ya gaya mana cewa lalle wanda suka ba da gaskiya da mu, zuriyarsu suka bi su da kyautatawa. To zuriyar nan ana nufin ko da ma almajiransu, ba wai sai wanda suke zuriyarsu na jini ba. A babban masanin Allah da Allah Ubangiji ya ba shi yaddarsa, to waɗanda suka bi shi na almajiransa da muridansa suna cikin waɗannan zuriyar da Allah yake faɗa.
Na'am. Tabarakallah.
To Allah sai ya maka abin da kai matsayinka bai kai wannan abin ba.
Da gaske.
Aikinka baka da aiki mai kyau irin na wannan shugaban naka, baka da wani tsarki irin nasa, amma albarkacin kana tare da su, to Allah sai ya baka irin abin da ya ba magabatan naka.
Allah. Allahu akbar.
Wannan shi ne abin da Allah yake gaya mana.
Na'am.
Kuma wato cewa wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a, na faɗa wajen wa'azi ne da zabarwa Allah yake.
Da gaske, Allah saka.
Yanzu misali a shafa'atul kubra, babban ceto wanda manzon Allah zai ran alkiyama, zai zo ya ceto a lokacin da annabawa kowane annabi na nafsi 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 nafsi, shi kuma zai zo ya ce ana laha ana laha, ya ceci duk wanda zai ceta.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Haka.
Wannan aikin da manzon Allah zai yi aikinka ne?
Ina.
Aikinka ne, ƙoƙarinka ne?
Ina.
Shi kenan wato cewa kowa Abin da ya shi zai samu. Ashe akwai ma'anarta, kamar da muka faɗa, wa'azi ne zaburarwa. Amma lallai ana cin arzikin masu arziki.
Allah.
Wannan ceton da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wani abu ne wanda yake baka da wani hazi a ciki.
Allahu akbar.
Kawai ka ci arzikinsa.
Gaskiya ne.
Shi ya isa gurin Allah. Ya zo ya ce zo Allah, shi nake so nake ka bani cetonsa. Allah ce je kana baka.
Kalas.
To me ya naka a ciki?
Babu.
Baka da komai, wannan sai cin arziki.
Allahu akbar. Allahu
Kuma abota daraja da martaba gashi dai mun gani a cikin Suratul Kahfi. Wa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasidi.
Aika.
Kare ne ya bi su. Kare ya bi waliyai ma abota girma gurin Allah, ya bi su sun kore shi. Amma Allah ya ba shi ikon yi masa magana cewa ƙauna ce ta sa nake bin ku. Suka ƙyale shi. Da ya bi su suka je suka shiga cikin wannan kogo, Allah ya sa musu bacci, baccin mutuwa. Me Allah ya yi wa wannan karen? Abinda Allah yake waɗannan waliyan, shi ya yi wannan karen.
Ba shakka.
In an juya su, a juya shi. Aka hana ƙasa ta ci naman su, aka hana ƙasa ta ci namansa. Kare ya samu karama saboda karama masu karama. Al'ummar waliyan, wato al'umma Annabi Isa alaihi salatu wasalam.
Allahu akbar.
To kuma yanzu muna maganar waliyan al'umma Annabi Muhammad, in kuntum khairu ummati.
Na'am.
To ya za a yi a ce mutumin da kare ma ya bi shi ya ci arzikinsa, sannan ka ce kuma mutum ba zai bi shi ya ci arzikinsa ba?
Allahu akbar.
Ai kuma lalace mutum ya fi kare.
Da gaske. Allahu akbar.
Na'am.
Saka da alheri.
وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Ba mu tauyewa magabatan nasu wani abu daga aikinsu, ma'ana darajar da Allah zai ba waɗannan mabiyan ba a cikin darajar magabatan nasu za a ɗebo a ba waɗannan masu ƙaunata su, a nasu daban, nasu daban.
Shikenan.
كل امرئ بما كسب رهين.
Kowane mutum abin jinginawa ne ga abin da ya aikata.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Mun taimake su da kayan marmari da abin sha'awa na duk abin da suke sha'awa cikin aljanna.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Suna miƙeƙeniya cikin aljanna da gidauniya ta giya aljanna wadda babu laifantawa a ciki, ba kuma wato wasanni a cikin shanta.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Ƙananan yara suna kewayo tsakaninsu don hidima gare su kyawawa, kai ka ce su ƙwan jimina ne abin ajiyewa cikin kwasmansa saboda kyansu.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Shashinsu ya gabato ga shashinsu suna tambayar junansu.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Me kuke yi wanda ya taimaka muku har kuka zo kuka samu wannan daraja cikin aljanna? Shashin sai na tambayar shashi.
Na'am.
Sai suke ba da amsa da cewa ai mun kasance a duniya muna tsorace da Ubangiji, muna tsoron azabar Allah a cikin iyalinmu.
فمن الله علينا ووقينا عذاب السموم.
To saboda haka sai Allah ya mana baiwa da gafara, ake yashe mu azabar wuta mai shiga ta cikin kafafen gasu.
إنا كنا من قبل ندعوه أنه هو البر الرحيم.
Wallahi mun kasance gabanin wannan rana a duniya muna bautawa Allah shi kaɗai, kuma lalle Allah shine mai yawan alkhairi, shine mai rahama ga bayinsa.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Ya sallallahu alaihi wa sallama, kai ta wa'azi kana tunatarwa, hakika kai ba mara hankali ne ba, ba boka ne kai ba, saboda ni'imar da Ubangijin ka yi maka.
نعم. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Bari dai wani lokaci suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mawaƙi ne wanda suna sauraron wata musiba ta zamani ta zo ta tafi da shi ya halaka su huta.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Ce ne musu ku jira halaka ta, ni ma ina jiran halaka ku tare da ku.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
Ko kuma hankulansu ne suke umarninsu da wannan abin da suke gaya maka ya sallallahu alaihi wasallama na sifanta ka da rashin hankali ko mawaƙi ko bokanci? Bari dai su mutane ne kawai ma wata shi shike.
أم يقولون تقوله.
Wani lokaci suna cewa wai shine kirkiro Alkur'ani a karan kansa.
بل لا يؤمنون.
Bari dai babu ɗaya daga waɗannan, su dai kawai ba sa ba da gaskiya ne don girman kai.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
To su zo da wani zance irin Alkur'anin in sun kasance masu gaskiya kan cewa shi manzo Allah ne ya kago shi, su ma su kago.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Ko kuma an halice su ne ba da mai halitta ba, Allah subhanahu wataala? Sun samar da kansu ne, ko kuma an samar da su ba da mai samarwa ba, shine Allah subhanahu wataala, ko kuma su suka samar da kawo kansu? Babu ɗaya.
أم خلقوا السماوات والأرض.
Ko kuma su ne suka halicci sammai da ƙasai da ƙasai?
بل لا يوقنون.
Har dai babu ɗaya daga waɗannan, su dai kawai Ba sa sakankancewa ne da imani da Allah.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Ko kuma su ne suke da taskokin Ubangijinka na annabci da arziki da waninsa, ko kuma su ne ababen salladawa, ababen fifitawa?
أم لهم سلم يستمعون فيه؟
Ko suna da wani tsari ne wanda suke samu abin da suke samuwa na daga wato sirri a cikin sama wanda suke samuwa daga cikinsa?
فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
To wanda yake mai jiyo mai samuwa ɗin daga cikinsu ya zo da hujja bayananniya na abin da ya samu in ya kasance mai gaskiya.
أم له البنات ولكم البنون؟
Ko kuma su ne suke da 'ya'ya mata, suke da 'ya'ya wato mata, ko kuke da mazaje?
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟
Ko kuma kuna tambayar su lada ne bisa da aike suka zama su kuma ababen nauyayawa wajen cika wannan alƙawarin su ba ku ladan naku?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟
Ko kuma gaibi na gare su wanda suke rubuta abin da suke rubuta daga cikinsa? Babu.
أم يريدون كيدا؟
Ko ko dai kawai suna nufin kaidi da kai ne, sallallahu alaihi wasallama.
فالذين كفروا هم المكيدون.
To in ma kaidin suke nema da kai, waɗanda suka kafirce suke maka wannan kaidin su ne ababen rinjaye, kai za ka yi nasara a kansu.
أم لهم إله غير الله؟
Kuma ya yi nasara da su ɗin. Duk abin da wato tun daga sanda Allah ya ba shi nasara a ranar Badar, aka yi musu wani gurguza da ba ta musu irinsu ba. Tun daga nan Allah ya kashe gwiwa, ya karya gwiwa kafirci.
Masha Allah.
Eh.
أم لهم إله غير الله؟
Ko suna da wani Allah ne abin bauta ba Ubangiji ba?
سبحان الله عما يشركون.
Tsarki ya tabbatar wa Allah gabarin abin da suke sifanta shi da shi.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
In sun ga wani yanki daga sama ina nufin sauko musu da wani abu na azaba, sai su dinga cewa hadari ne mai saukar da ruwa gare su.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Ka rabu da su ya sallallahu alaihi wasallama har dai su gamu da ran da ake musu alƙawarin halakar da su a cikinta.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
A ran da kaidinsu ba zai wadatar da su komai ba, ba za a taimake su ba, a hana musu azabar Ubangiji.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك.
Wallahi masu zalunci da kawukansu suna da azaba koma bayan azabar lahira wadda za a fara ɗanɗana musu ita da tukunna a duniya. Shine abin da aka yi musu na jarraba su da yunwa a Maka, shekara 7 ana ɗanɗana musu yunwa. Sannan aka taimaki shugaba a kansu da yin nasara a kansu a ranar Badar, kafin kuma a je a da azabar wutar jahannama.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancinsu ba sa sanin gaskiya.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka yi haƙuri da hukuncin nan na Ubangijinka, wallahi kai kana ƙarƙashin kulawar mu.
وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da godiyar Ubangijinka sanda kake tashi daga baccinka.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Haka daga cikin dare kai tasbihi da lokacin ba da bayan taurari, sallar asuba kenan.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والنجم إذا هوى.
Allah ina rantsuwa da surayya lokacin da ta ɓuya.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Me yasa Allah ya wannan rantsuwa? Ya yi ta akan cewa abokinku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai ɓace wa manufarsa ba, sannan kuma wato bai tattara abin da yake na gayyu da kuma rashin sani ba.
وما ينطق عن الهوى.
Kuma baya furci kan son zuciyarsa.
إن هو إلا وحي يوحى.
Abin da aka ji ya fito daga bakinsa bai kasance ba sai wahayi ne wanda ake masa wahayinsa.
علمه شديد القوى.
Mai ƙarfin ƙarfafe ƙarfafe shi ke zo masa da wannan wahayi, shine mala'ika Jibrilu.
ذو مرة.
Ma'abocin ƙarfi.
فاستوى.
Kuma ya daidaito.
وهو بالأفق الأعلى.
Ya zo mala'ika Jibrilu a cikin sassa maɗaukaka, wato daidai lokacin hudowar rana, sanda wato ya nemi cewa ya ce, Jibrilu, kullum kana zo mun a cikin sura kyakkyawa, a surar mutane irinmu, rannan kuma ni ina so ka zo min ga irin surar da Allah ya ka a cikinta, ka bayyana mun a cikin wannan sura. Sai to mai alƙawari da kai gobe ka zo lokaci kaza, daidai ƙarfe lokaci kaza, mu haɗu a wuri kaza. Sai ku yi bayyana masa da wannan sifar tasa.
La ilaha illallah.
Da wannan fuka-fukan 600, sai shugaba ya faɗa sume.
La ilaha.
Sallallahu alaihi wasallam. To tun da ya ga wannan, bai ƙara yadda ya zo masa a cikin wata sifa irin wannan ba.
ثم دنا فتدلى.
Sannan ya kusanta gare shi ƙara kusanta.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Kusancinsa zuwa gare shi ya kasance misalin kamar kusancin wato idon baka guda biyu, da wannan da wannan.
Mafi kusanci daga wannan ma.
فأوحي إلى عبده ما أوحي.
Wanda a nan ne ya wahayin abin da ya wahayinsa zuwa babban bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa da wannan alwahyi wal irshadu.
To.
Fa auhi ila abdihi ma auhi, ya masa wahayin abin da ya masa wahayinsa.
Ai.
Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san me wannan ma'auha din, abin da ya masa wahayinsa, wato asararu ne masu nauyi, masu zurfi da gaske, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai bayyana su ba, kuma in ya bayyana su ba wanda zai gane.
Allah. Ya salam.
Saboda haka sai ba da abin a dunkule, sai ce sai masa wahayin abin da ya masa wahayinsa.
Allahu akbar. Allah.
Za a yi tunanin a cewa zai masa wahayin abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza. Abubuwa ne masu asararu ne, masu zurfi, masu nauyi, wanda hankali ba zai ɗauke su ba.
Allahu.
Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala kuwa yana magana da mutane da gwargwadon hankalinsu.
Gaskiya ne.
Saboda haka in ya faɗa musu nan ba za su gane ba.
Allah.
Sai ci kawai sai ya yi masa wahayin abin da ya masa wahayinsa.
Allahu.
A lallaba kai a wuce a bar gurin.
Allahu akbar. Na'am.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Wallahi zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bata karyata abin da idan sai ya gani ba.
أفتمارونه على ما يرى.
Me yasa kuke jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan abin da kullum ma ganin sa yake?
Ya Allah.
Shine ganin Allah subhanahu wataala.
ولقد رآه نزلة أخرى.
Wallahi ya ga mala'ika Jibrilu a cikin wata mara ta daban.
عند سدرة المنتهى.
Inda magare tikewa wadda ke can wato a sama ta bakwai.
عندها جنة المأوى.
Nan ne aljanna makoma ta kasance.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Lokacin da abin da yake lulluɓe wannan magarya ta tikewa yake lulluɓe mata.
ما زاغ البصر وما طغى.
Ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kauce ba, sannan bai kuma shallake ba.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga abin da yake mai girma daga ayoyin mahaliccinsa. Wannan shine masana suke tabbatar da wannan alkubra ɗin nan lallai ya zama shine ganin Ubangiji.
Gaskiya ne.
Saboda malaika Jibrilu alaihi salatu wassalamu, manzon Allah ya saba ganin sa.
Haka ne.
Ya gan shi a sura ta bani Adam, sura iri daban-daban daban. A cikin sahabbansa ma akwai wanda ya saba zo masa a cikin surorinsu. Akwai sayyidina Dihyatul Kalbi, sahabi ne na Annabi sallallahu wanda yawancin wanda Jibril yake a cikin sura sai yake zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To.
To yana zuwa masa a kamanni daban-daban daban-daban daban, har kuma ya bayyana a gare shi ma ya fito karara da irin sura da Allah ya masa ta mala'ika Jibril.
Subhanallah.
Duk ya gan shi.
Subhanallah.
To saboda haka a inda Allah yake manzo Allah kirari da abubuwan da ya gani, ya ga kaza, manzo Allah ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga kaza. To kuma nan kuma sai ya ce wallahi manzo Allah ya ga laqad ra'a min ayati rabbil kubri, ya ga abin da yake mai girma daga ayoyin Allah.
La ilaha.
To mai girma daga ayoyin Allah, an san wannan magana ta fi ƙarfin Jibrilu.
Gaskiya ne.
Ta fi ƙarfin Jibrilu.
Subhanallah. Na'am.
Ganin Jibrilu alaihi salatu wasallam babban abu ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Shehu Dan Masani yake faɗa mana a cikin abubuwan da ya bi diddigi, ya ce Annabi sallama ya ga mala'ika Jibrilu sau 24,000. Sau 24,000 yana ganin mala'ika Jibrilu.
Subhanallah.
Sannan kuma ya gan shi ma a cikin sura tasa wanda Allah ya kera shi a cikin ta surarsa, da kwarjininsa da fuka-fukansa a matsayinsa na mala'ika Jibrilu, fukafukan nan 100 da 600 ya gan shi a haka. To wanda ka gani kuwa sau 24,000 bai kamata kuma ya zama shi ne kubura a cikin ganin kamar sa cewa wannan ya zama kubura ba.
Ai lallai kuwa.
Abin da zai zama kubura a nan shine ganin da manzo Allah ya wa Allah.
Tabarakallah.
Eh.
Na'am.
Wanda hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, wanda makaranta cikin suratul Isra'i, a ƙarshe na cewa ra'aitu rabbi azza wa jalla.
Ba shakka.
To shine alqur'anin da Allah ya mana a nan.
Tabarakallah.
Eh.
Masha Allah.
أفرأيتم اللات والعزى.
Wani labarin Lata da Uzza.
ومناة الثالثة الأخرى.
Da gunki na Manatu na uku wulaƙantacce.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Shin wayannan sun cancanta abota musu? Ba su cancanta abota musu ba, gumaka ne kawai. Yanzu ku ne kuke da maza, Allah kuma yana da mata a cikin riyawa ku?
تلك إذا قسمة ضيزى.
Lalle wannan rabo ne na zalunci.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Lalle wayannan sunaye su Latu, su Uzza, su Manatun nan ba su kasance ba sai sunaye ne kawai da kuke ambaton su duku da iyayenku, Amma Allah bai saukar da wata hujja kan cewa su abota musu ba.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس.
Ba sa bin komai cikin wannan sai zato da abin da ransu yake ƙawata musu.
ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Wallahi shirya ta zo musu daga ubangijinsu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أم للإنسان ما تمنى.
Yanzu mutum duk abin da yake guri dole sai ya samu? Kawai don ko kun zaƙu da cewa gumaka, sai a ce suna da bautar gumaka tana da amfani, don kun zaƙu kuna son haka, kuma shi kenan sai abin ya zama haka. Ai ba haka ba ne. Ai ba lallai duk abin da kake so ya tabbata ba.
Haka ne.
فلله الآخرة والأولى.
Duniya da lahira dukkaninsu na Allah ne, wanda kuma ya neme su ba wurin Allah ba to ya ɓata lokacinsa.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Akwai da yawa daga mala'iku cikin sammai da ƙasai daga waɗanda wato cetonsu ba zai amfana wa kowa komai ba, sai dai idan bayan Allah ya yi izini ga wanda yake so a yi ceton gare shi, kuma ya yarda a yi ceton gare shi, to sannan sai ceton ya amfani.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Wallahi waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira suna cewa mala'iku mataye ne na Ubangiji.
ما لهم به من علم.
Ba su da wani ilimi na wannan zance da suke faɗa.
إن يتبعون إلا الظن.
Ba sa bin komai cikin wannan sai zatonsu.
وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Shi kuwa zato baya wadatar da komai daga gaskiya.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka rabu da wanda ya bijire gaban alƙur'anin mu, baya nufin komai a cikin rayuwar duniya sai kawai son zuciyarsa.
ذلك مبلغهم من العلم.
San duniyar nan shine abin da ke makwararsu na daga ilimin da suke da shi.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Wallahi Ubangijinka ne masanin wanda ya bace wa tafarkinsa.
وهو أعلم بمن اهتدى.
Shi ne masani da shiryayyu daga bayansa.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Da abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne don ya saka wa masu kyautatawa da kyakkyawa, ya saka wa masu munanawa da mummuna.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Wanda suke nisantar manya-manyan zunubai da kuma ƙananan zunubai, Allah yana kankare musu wato kusakurai na ƙananan zunuban in suka nisanci manya-manyan.
إن ربك واسع المغفرة.
Wallahi Ubangijinka mai malwaciyar baiwa ne.
هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wato shi mai malwaciyar baiwa ne, kuma yana cewa yana gafartawa wato bayansa ƙananan zunubai idan suka nisanci manya-manyan zunubai. Idan manyan mutane suka nisanci manyan zunubai irin su sata, irin su shan giya, irin su ƙwace, irin su zina, irin su wato kaba'ir zunubi, to ƙananan zunubai idan kuma ake yin ana yin su, ana yin su, Allah zai ta afuwa a kansu, ba ma sai an nemi gafara ba.
Allah.
To shi ne abin da aya take faɗa mana a nan. Su kuma sana Allah na sosai wanda yake san kai ƙololuwa a cikin ma'arifa ta Ubangiji, su ba sa bambancewa ma tsakanin wai saga'ir zunubi da kuma kaba'ir zunubi.
Allah.
Da ƙarami da wani babba ba sa bambancewa. Suka ce su ba sa kallon me ƙaramin laifi, me babban laifi. Abin da suke dubawa, wa za a sabawa.
Ya salam.
Wanda za a sabawa.
Subhanallah.
Wanda za a sabawa, wato ƙaramar sabawa ce kawai, babbar sabawa ce kawai kamata kada a yi masa, ƙaramar a yi masa. To su abin da suke dubawa kenan.
Subhanallah.
Masana Ubangiji subhanahu wataala, wanda su ba masumai ba ne, amma Allah ya ba su isma ja'iza. Isma biyu ce: akwai isma wajiba wanda ake bi annabawa, akwai isma ja'iza wanda yake ba masumin ba shi ba, ba annabi ne shi ba, amma Allah sai ya masa kyauta, sai ya ba shi aron isma ta ya halatta Ubangiji ya ba shi. To irin waɗannan ne su a gurinsu da saga'ira da kaba'ira duk ɗaya ne, ba ƙaramin suke kallo ba, ba babban suke kallo ba, wanda za a saba da suke kallo.
Allah. Subhanallah. Lalle.
هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Allah ne masani da halinku lokacin da ya faru kakanku Annabi Adamu daga cikin ƙasa, sannan kuma ya san halinku sanda kuna ‘yan tayi a cikin cikin iyayenku mata.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Kar ku dinga yaban kawukanku, Allah ne masani da wanda yake mai jin tsoronsa.
أفرأيت الذي تولي.
Ba ni labarin wanda ya ba da baya ga barin imani.
وأعطي قليلا وأكدي.
Ya ba da kaɗan daga dukiyarsa, ya ɓoye mai yawa daga cikin dukiyar tasa.
أعنده علم الغيب فهو يري.
Shin yana da ilimin gaibi ne wanda yake ganowa daga cikinsa?
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
Ko kuwa ba shi labarin abin da ke cikin takardun Annabi Musa ba ne?
وإبراهيم الذي وفي.
Takardun nan na Annabi Ibrahim wanda ya cika alƙawarin mahaliccinsa.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Wallahi wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Kuma mutum ba shi da komai sai abin da ya aikata.
وأن سعيه سوف يري.
Aikinsa kuma da sannan za a nuna masa ya ga sakamakonsa da idansa.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Sannan a saka masa sakamako mafi cika na abin da ya aikata na alkhairi ko sharri.
وأن إلى ربك المنتهى.
Lallai matuƙa ta tabbata ya zuwa mahaliccinka.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Wallahi Ubangijinka shine wanda ya sa wanda shine wanda ya dare kar da wanda ya ga dama, yake kokantar da wanda ya ga dama. Lokacin da ake kuka a wani gida na bala'i ya sauka, ana can ana kuma dariya ta farin ciki a wani gidan, kuma farin ciki ya sauka a lokaci ɗaya, wanda Allah banda yake haɗa wannan.
وأنه أمات وأحيا.
Allah shine wanda ya kashe wanda ajalinsa ya cika, shine wanda ya raya wanda lokacinsa ya yi na a samar da shi. Sanda ake kukan an rasa wani, ana ta ana guda ta an haifi wani a daidai wannan lokaci.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Allah shine sarkin da ya halicci nau'i biyu, namiji da mace.
من نطفة إذا تمنى.
Ya halitta su daga ruwan maniyyi sanda ake zuba shi a cikin mahaifa.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Kuma tashin mutum a cikin sabuwar halitta dukkan Ubangiji ne.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Wallahi Allah shine wanda ya wadata bawansa, ya ba wani daga bayansa dukiya mashasha, ya shi kansa bai san adadinta ba, ya kuma bar wani ba shi da abin da zai kai bakinsa na wani ɗaya.
وأنه هو رب الشعرى.
Kuma shi ne ubangijin tauraron da ake ci masa Shi'ira, wanda suke bauta masa a zamanin jahiliya.
وأنه أهلك عادا الأولى.
Kuma shi ne wanda ya halakar da Adawa na farko. Akwai Adawan, wato Adawa na farko su ne mutanen Annabi Hudu. Na ƙarshe kuma su ne mutanen Annabi Salihu. Adawan kenan biyu aka yi.
وثمودا فما أبقي.
Ya halakar da Samudawa, bai rage wani ɗaya daga cikinsu ba.
وقوم نوح من قبل.
Ya halakar da mutanen Annabi Nuhu tun kafin Adawa da Samudawa.
إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Allah sun kasance wato mafiya zalunci da kuma shishigi.
والمؤتفكة أهوى.
Ga wani dibaki ne mai ban sha'awa da Ubangiji ya mana.
Wallahi.
Shi dibaki a ilimin balaga, in ka kawo guda biyu, guda ɗaya ma kawai ya isa. Wa annahu huwa adhaka wa abki ya isa. A cikin jumloli da yawa, in ka kawo kalma ka kawo kishiyarta, in ka kawo guda ɗaya ma yayi. Adhaka ya sa wani dariya, abka ya sa wani kuka. To da ya kamata a ce ya isa, amma sai Allah ta jero su, ya ta zubo su, ya ta zubo su. Wa annahu huwa amata wa ahya. Nan amana adhaka wa abka, amata wa ahya, azzawjaini azzakara wal unsa. Can kuma ya ƙara cewa agna wa agna. In ka kawo ɗaya ya isa, amma sai da aka dinga jero su, aka dinga ruwan su, ruwan jalasa saboda gwanin Alƙur'ani, ruwan dibaki. A ka kalma ɗaya lokaci ɗaya kuma aka kishiyarta.
والمؤتفكة أهوى.
Da mutafikatu Allah ya san ya ruguza su akan gidajensu.
فغشيها ما غشي.
Abin da ya lulluɓe mata na bala'i ya lulluɓe mata.
فبأي آلاء ربك تتماري.
Da wanne ne daga nemo nan na ubangijin ka kake musu, ya kai kafiri?
هذا نذير من النذر الأولى.
Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mai gargaɗi ne na daga irin masu gargaɗin na da can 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 can.
أزفت الآزفة.
Alƙiyama fa ta gabato.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Wallahi babu wata rai wadda za ta iya yaye gasan da za ta kasance a cikin rayuwa.
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Yanzu daga wannan zance na Alƙur'ani ne kuke karyatawa?
وتضحكون ولا تبكون.
Kuke dariya don izgili, ba kuka kuke don tsoron Ubangiji ba.
وأنتم سامدون.
Kuna marabkana gaba da jin wa'azin da yake cikinsa.
فاسجدوا لله واعبدوا.
Ku yi sajada ga Allah sarkin da ya halicce ku, sannan ku kaɗaita shi kaɗai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Alƙiyama ta kusa, wata ya tsage.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
In sun ga aya sai su bijire su dinga cewa wannan tsafi ne mai zarcewa.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم.
Sun karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun bi san zuciyarsu.
وكل أمر مستقر.
Kowane lamari kuma ya kasance yana da gurin tabbatarsa.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Wallahi abin da tsawatarwa ta kasance a cikinsa ya zo musu daga cikin labarai na Alƙur'ani.
حكمة بالغة.
Shi Alƙur'ani hikima ce mai isa matuƙa.
فما تغن النذر.
Manzanni ba su wadatar da su komai ba sanda suka kira wasu.
فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر.
Karbu da su ya sallallahu alaihi wasallama har ranar da mai kira yake kira zuwa lamarin da yake mai makaki, shine tashin alƙiyama.
خش عن أبصارهم.
Ana kaskantar da idandunan su.
يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Suna fitowa daga cikin kaburburan su kai kace su fari ne ababen daidaitawa.
مهطعين إلى الداع.
Suna ta sauri don amsawa wanda ya kira wasu zuwa tafiya taron mahsharu.
يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Kafirai suna cewa wannan fa rana ce matsananciya.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Iqtarabat as-sa'atu wa shaqal qamaru.
Allah.
Inshiqaqul qamari babban mu'jiza ce da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sanda suka ce ba za su ba da gaskiya da shi ba sai ya nemi wata ya tsage. Wata ya tsage tukunna. To shine sai Ubangiji ya ce to Ubangiji ga abin da suka ce mu. Kafiran Makka sun ce ba za su gaskata ni ba sai na ce wata ya tsage. Sai manzon Allah ya ce da shi to gaya masa mana. Faɗa masa ka ce ya tsage din.
La ilaha illallah.
Sai shi wata Allah ya ce in gaya maka tsage. Sai ko wata ya dare.
La ilaha illallah.
A take wata ya tsage, wato a wannan yinin tun daga farkon tsagewarsa, tun da wato abin ya faru a daren cikar watan ne, irin kamar a ce daren 14 ko 15.
Na'am.
To sai wajen watan ya tsage, na dama ya tafi dama, na hagu ya tafi hagu, har waɗansu manya-manyan duwatsu a cikin Makka, dutsen Abu Kubaisin da Ƙwa'i Ƙwa'ana, ya zama sun shiga tsakanin ga tsagin wata na dama ga tsagin wata na hagu. Haka ya dinga tafiya a tsage a tsage tun daga fitowarsa har faɗuwarsa a wannan daren. A tsage ya fito, a tsage ya kwana.
Subhanallah.
Sai safiya ta yi kuma a ga ya mulmule ya fito kuma yadda aka saba ganinsa. To shine sun ce to ba za su ba da gaskiya ba sai ya musu wannan. Yayi sai suka ce wannan tsafi ne. Suka ce kuma da suka ce to ai aka ce ai tsafi shi baya wuce iya inda ake yinsa. Al'adar tsafin aka yi shi iya wanda ke dan misalin a nan aka zo aka tsafin nan inda muke karatu nan yanzu, to iya mu da muke nan mu za mu gani.
To.
Amma wanda yake a waje ba zai gani ba.
Na'am.
To sai suka ce to a je a tambaya a ji wannan abin da ya faru, sauran ƙasashen da suke maƙotaka da Makka ma sun gani. Aka dinga jiyo labarai, kawafil na matafiya, 'yan kasuwa suka dinga shigowa da ko'ina duniya, suka dinga cewa ai rana kaza mun ga abin mamaki, sai mu ga wata ya tsage.
Allah.
Kowa ya dinga zuwa da labari, kowa ya dinga zuwa da labari, kowa ya dinga zuwa da labari. To wata ya tsage, wata ya tsage. Maimakon su ba da gaskiya suka ce haza sihirun mustamir. Wannan tsafi ne amma shi wannan mai zarcewa ne. Ba tsafi ne wanda muka san shi wanda ake ganin sa yayin da aka yi shi ba. To shine wato tsage watan tana cikin tashin alƙiyama. To dama can kuma ga bashi mun karanta a cikin ayoyin baya, azifatu azifatul azifa, alƙiyama ta kusa.
Allah.
Kuma gashi Allah ya tabbatar mana da sarahatin cewa wan shaqqal qamar iqtarabatis sa'atu, alƙiyama ta kusanto. To tsage watan ne yana cikin alamunta. Ya ce shi an aiko shi dama tsakaninsa da zuwan alƙiyama bai wuce kamar haka ba, ka hatai ne.
Allah. Allah.
Eh. To akwai tambihi na waɗanda suke maganar baiti na Shehu Busiri wanda yake maganar wato aqsamtu bil qamaril munshaqqi inna lahu min nafsihi nisbatan mabrutul qasami. Ina magana cewa aqsamtu bil qamaril munshaqqi, ana wasu wanda ba su fahimci ilimin ba, ba san yaran ba, ana so a ce a nuna kamar bai sani ba.
Haka ne.
Wai ya yi rantsuwa da wata kuma manzo Allah ya hana rantsuwa da wani ba Allah ba. Eh, to wanda yake faɗa wannan abun ya tafi makaranta, ya je karatu, ya je karatu.
Ƙwarai kuwa.
Abin da Shehu Busiri ya yi tsantsar ilimi ne, tsantsar ma'arifa ne ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Su Larabawa da suke Larabci, Allah ya ba su harshen Larabci, Larabcin yana da ƙa'idodinsa wanda haka aka tsara shi akai, haka suke tafiya akai. So da yawa Larabawa suna yin magana su wato da wata manufar da kai baka san, in baka san Larabcin baka sani ba, ba za ka gane abun ba. Eh. Suna yin irin wannan, mutum ya rantsuwa da abin da ke ba Allah ɗin ba, amma akwai manufarsa da wannan.
To.
Akwai wata kalma da yake ɗaukewa inda ya ce aqsamtu bil qamari ɗin nan, ma'ana aqsamtu bi rabbil qamari, sai ya ɗauke rabbu ɗin. Sai ya ce bi rabbil qamari, sai ya ce bil qamari, ma'ana bi rabbil qamari. Sun saba suna yin wannan. Ba kuskure ba ne, ilimi ne. Eh, kuma farkon mai wannan ilimin sai na Abubakar.
To.
Allah ya ƙara masa yadda. Shehu Ibn Hajarin al-Asqalani mai sharhin littafin Sahih Bukhari ya yi wa wato wannan kasida ta Shehu Busiri ya yi mata sharhi.
To.
Shehu Ibn Hajarin sharhi kyakkyawa, littafi ne tuntume ne ya shi a cikin sharhin Alburda. Ya kawo wannan magana, sai ya kawo cewa sai na Abubakar, saboda gwaninta larabcin ce haka ake yi. Kai baka san larabcin ba ne, dan koyo ne kai, bobawa ne a cikin larabcin. To gwaninta larabcin ce ta sa ake wannan abin da ake.
Tabarakallah.
Sai na Abubakar wata rana yana kwance a cikin gidansa, shi sai Ibn Hajar shi kawo wannan hadisi, kuma Muslim ya kawo shi maƙufi a cikin sahihinsa.
Tabarakallah.
Sai na Abubakar yana kwance, ya sayewa a cikin 'ya'yansa mata, ya sayewa wata sarƙa ta gwal ta ado. Sai ga ɓarawo ya tsallako gidan, da ya shigo da niyyar zai zo sace wannan sarƙa.
To.
Bai san sai na Abubakar ina kallonsa ba. Ya shigo yana sanda, yana sanda, yana son jin da sarƙa take. Sai na Abubakar ya ce masa: "La wa abika ma lailuka bi lailin, la wa abika." Yadda Shehu Busiri ya ce a kasamtu bil kamari, sai na Abubakar ma ya ce wa abika, la wa abika, ma'ana la wa rabbi abika, ina rantsuwa da Allah da ya halicci mahaifinka, kai ɓarawo, daren ba dare ba ne, ina kallon ka. Ɓarawo sai ya sulale ya gudu.
Dole.
Bai satar ba.
Dole.
Saboda haka ibara ce ta gwaninta larabci. Saboda haka in baka sani ba, haƙin ka je ka koya, ko ka tambayi wanda suka sani su gaya maka. Ka daina kuskurantar da wato duwatsun ilimi wanda lahira ma ta san malamai ne.
Da gaske.
Mala'iku ma san waɗannan mutanen malamai ne.
La ilaha illallah.
Ba kai ba da har yanzu kana cikin ko nazari ba gama ba a kansu.
Ai Gaskiya ne. Saka da alheri.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Gabaninsu mutanen Annabi Nuhu sun karyata annabinsu, suka ce mara hankali ne, suka dinga jifansa suna zaginsa.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Annabi Nuhu ya kira mahaliccin sai ce: "Ubangiji na, mutane na sun fi ƙarfi na, ka taimake ni a kansu."
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
To sai muka buɗe ƙofofin sama da ruwa mai kwararowa daga cikinta.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Sai muka kece da ruwa da yake bullowa daga cikin ƙasa, sai ruwan sama da ƙasa suka haɗu akan lamari wanda aka kaddara shi.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Muka ɗauki Annabi Nuhu a cikin jirgi ma'abocin alluna da ƙusoshi.
تجري بأعيننا.
Wanda yake gudana cikin kulawar mu.
جزاء لمن كان كفر.
Dan sakamako ga wanda aka kafirce masa, shine Annabi Nuhu.
ولقد تركناها آية.
Wallahi mun bar halakar da mutanen Annabi Nuhu aya ce ga 'yan baya.
فهل من مدكر.
Ko akwai mai wa'azantuwa? Akwai, ya Ubangiji.
فكيف كان عذابي ونذر.
Ya azaba ta ta kasance da gargaɗi na ta akojin akota, ya Ubangiji.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi Alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر.
Ko akwai mai wa'azantuwa?
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Adawa sun karyata annabinsu, sai ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗi na ya kasance gare su.
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Wallahi mu ne muka aiko da wato iska a gare su da kuma wato azaba a cikin rana ta nahisa mai tsananin musiba.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
Tana tumbuke mutane, tana kifar da su, tana halakar da su, kai ka ce su asale ne na dabino wanda aka tumbuke shi da shi da sai wasu baki ɗaya.
فكيف كان عذابي ونذر.
Duba ku gani azaba ta da gargaɗi na so kasance.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi Alƙur'ani saboda haddacewa.
فهل من مدكر.
Ko akwai mai wa'azantuwa?
كذبت ثمود بالنذر.
Samudawa sun karyata da manzannin Ubangiji.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه.
Suka ce yanzu wani mutum guda ɗaya daga cikin ba za mu bi?
إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Suka ce in sun yi haka su sun tabbata a cikin bata da kuma rashin hankali.
أألقي الذكر عليه من بيننا.
Ta yaya za a ce an ba shi wahayi a tsakaninsu, su ba su aka biyo ba, a zaɓe shi a ba shi shi kadai?
بل هو كذاب نشر.
Suka ce bar dai shi mara gaskiya ne kuma sannan mai girman kai ne.
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Allah ya ce gobe alkiyama sa a san waye mahaukacin, waye mai girman kan, su ko shi.
إنا مرسلو الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Hakika mu za mu aiko da taguwa don jarraba gare su, Kai sauraro ya annabin Allah, sannan kai juriya kan abin da za su gaya maka.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم.
Ka ba su labari za mu aiko da, wato ka ba su labari wannan ruwa zai zama abin rabawa tsakaninsu da su da kuma taguwar na ta Annabi Salihu.
كل شرب محتضر.
Kowane ranar sha abin halartowa ne ga ma'abotansa, ranar ta su bata ita kaɗai, ranar su taguwa ba za ta sha ba, sai su sha su kaɗai.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Amma sai suka ƙosa da wannan rana tasu, suka haɗe ranar taguwar, suka kirawo junansu, suka taimaki juna, suka sare wannan taguwa.
فكيف كان عذابي ونذر؟
To ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗina ta kasance, Ubangiji ta auku wajen aukuwarta.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Allah ya ce wallahi mu ne muka aiko musu da tsawa guda ɗaya, sai gashi sun mutu, suka zama kai ka ce wato daddakakken ganye na mai shinge, wanda ya shinge kuma ya tattara shingen nan bayan ya karan ya bushe, ya daka shi, ya daka shi zama gari. Haka Allah ya mai da su.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر؟
Ko akwai mai wa'azantuwa?
كذبت قوم لوط بالنذر.
Mutanen Annabi Lutu sun karyata manzannin Allah.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط.
Wallahi mu ne muka aiko da tsakonkuni suka dinga jefe su, sai dai mutanen nan na Annabi Lutu masu ba da gaskiya da shi.
نجيناهم بسحر.
Waɗannan mun tsere da su lokacin hudowar sahur.
نعمة من عندنا.
Dan jin kai daga gare mu.
كذلك نجزي من شكر.
Irin wannan sakamakon muke saka wanda ya gode wa ni'imomin mu.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Wallahi mun tsoratar da su damƙar mu, amma ba su gargaɗu ba, sai suka zarce suka girman kai da manzannin Allah.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم.
Wallahi sun nufi su wulaƙanta Annabi Lutu a cikin baƙinsa, sun so su zo waɗannan baƙi nasa da mummunan aiki, sai muka shafe idonsu, ya zama muka mai da idonsu da hanci da baki zama misalin kamar ƙeya.
فذوقوا عذابي ونذر.
Muka ce musu ku ɗanɗana azabata da gargaɗi na.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Wallahi azaba tabbatacciya ta yi musu sammako ta halakar da su.
فذوقوا عذابي ونذر.
Ɗanɗana azabata da gargaɗi na.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر؟
Ko akwai mai wa'azantuwa?
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Wallahi manzanni sun zo mutanen Fir'aunu.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Sai su ƙaryata da ayoyin baki ɗayansu, sai muka riƙe su irin riƙon nan na Ubangiji wanda yake mai tsananin iko, mai tsananin damƙa.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Ya ku Quraishi, shin waɗannan kafirai naku su ne suka fi, ko waɗancan kafiran farkon wanda suka fi su ƙarfi, suka fi su abin duniya, ko kuma suna da wata kuɓuta ne a cikin littafai da aka saukar da farko?
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Bar dai wani yayi suna cewa su dukkaninsu za su haɗu su taimaki junansu.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
To shikenan, su haɗu da magani, da sannu Allah zai rusa wannan haɗuwar tasu, kuma za su girka a guje, za a yi nasara da su.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Allah ya ce bari dai alƙiyama ce sanda Allah ya musu alƙawarin halakar da su. Alƙiyama kuwa ita ce mafi bala'i, ita ce mafi makaki a cikin zuciya.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Wallahi ma'abuta laifi sun tabbata a cikin bata da kuma wato tsanani na azabar Ubangiji.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Lokacin da ake jan su girri a cikin wuta a cikin fuskokinsu, ana cewa ku ɗanɗana azabar nan ta wutar saƙaru.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah ya ce hakika shi kowane abu ya halice shi da gwargwado. Shi ne yake nuna Ubangiji subhanahu wataala Allah baya tabziri, Allah baya almubazaranci. Duk abin da aka Allah ya bayar yana ba da shi gwargwadon buƙata, ba zai ba da shi gwargwadon abin da ya wuce buƙatar ku ba. Ko ruwa ake yi, wannan da ya sauka yan awoyin da Ubangiji ya san cewa ya ishe mu, Allah sai ya ɗauki abinsa, ba za a bar shi a tai har sai kuma ya zama bala'i, ya zama musiba ba.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Shi ne kamar da suke cewa an sami wato masu hawa kan wata, sai suka samu wato ga ruwa a kwance a cikinsa. To tun da aka ga ruwa ya samu a cikin watan nan, to wata ishara ce kan cewa akwai waɗanda suke da buƙatar ruwa a kan wata.
Saboda me? Saboda idan da ba mai buƙatar ruwa, Allah ba zai samar da shi a gurin ba.
Gaskiya ne.
Allah ya ce shi kowane abin ya sanya da gwargwado, da gwargwadon buƙata.
Allahu akbar.
Duk inda ba a buƙata ba, Allah ba zai kawo shi ba.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Shi lamarinmu bai kasance ba sai marra guda ɗaya. Alƙiyamar idan ta zo za ta kasance na masu misalin kamar ƙiftawar ido.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Wallahi mun halakar da irin ku irin ku a cikin kafirci. Ko akwai mai wa'azantuwa daga cikin ku?
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Duk abin da suka aikata, wato mun saka shi, mun sa an rubuta shi a cikin littattafai na masu kiyayewa na mala'iku.
وكل صغير وكبير مستطر.
Duk abin da suka rubuta da ƙarami da babba, duk abin rubuta ne na ayyukansu.
إن المتقين في جنات ونهر.
Wallahi ma'abuta tsoron Allah sun tabbata a cikin gonakai da kuma ƙorama da ke gudana cikin aljanna.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
A wurin zama na gaskiya nan ga sarki wanda ke mai ƙarfin iko. Rahmanir Rahim.
الرحمن علم القرآن.
Ubangiji Ar-Rahman shine wanda ya sanar da wanda ya ga dama Alƙur'ani.
خلق الإنسان علمه البيان.
Ya halicci jinsin mutum, yana nufin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya koya masa furuci, ya kuma koya masa Alƙur'ani.
الشمس والقمر بحسبان.
Rana da wata suna tafiya don yin lissafi da su.
والنجم والشجر يسجدان.
Bishiya mai saiwa a cikin ƙasa kamar dabino, da kuma bishiyar da ke ba ta da saiwa, misalin wanda take yaɗo a ƙasa kamar kankana da wasansu, dukkan su suna yin sujada ga Ubangiji.
والسماء رفعها.
Sama Ubangiji ya ɗaukaka halittarta.
ووضع الميزان.
Ya tabbatar da adalci tsakanin bayansa.
ألا تطغوا في الميزان.
Dan kada ku dinga yin shishigi a cikin ma'auni.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Ku dinga tsaye da awo a cikin adalcin ku, kada ku dinga tauye mudu.
والأرض وضعها للأنام.
Ƙasa Ubangiji ya tabbatar da ita don talikai, mutane da aljannu da wasunsu.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Kayan marmari da kuma dabino wanda yake ma'abocin kwasfanni ya tabbata a cikinta.
والحب ذو العصف والريحان.
Da ƙwaya kamar misalin alkama da sha'ir da abin da yake na raihani duk ya tabbata a cikin aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Ubangiji ya halicci jinsin mutum daga yumɓu, shine Annabi Adamu. An halicce shi daga yumɓu wanda yake mai amo idan aka buga shi, kamar misalin dafaffen kasko.
نعم. وخلق الجان من مارج من نار.
Ya halicci Iblisu daga abin da yake na tacacce na wuta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
رب المشرقين ورب المغربين.
Ubangiji shine mahaliccin mahudar rana, wajen fitowar rana guda biyu, da na shita'i, lokacin bazara da lokacin ɗari. Kuma shine ubangijin wannan irin su da suke a yammaci guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
مرج البحرين يلتقيان.
Ya saki koguna guda biyu suna gudana a cikin magudana ɗaya, a cikin kogi guda ɗaya, amma kuma kowanne ina ɓangaren sai na inda yake.
بينهما برزخ لا يبغيان.
Tsakaninsu ya sanya wani mai tsarewa ne daga ikon Allah, ba sa cakuɗa, wannan mai tsananin zartsi da mai tsananin daɗi suna tafiya a cikin komai ɗaya, amma kowanne ba ya shiga cikin ɗan uwansa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Ana fitar da lu'ulu'u da marjani da waɗannan koguna guda biyu, wato kogin da yake mai zartsi da wanda yake mai daɗi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Manya-manyan jiragen ruwa wanda suke kaiwa suna kawowa a cikin manyan koguna, duka na Ubangiji ne.
Suna kaiwa suna kawowa gingin gingin, kai kace su manyan duwatsu ne.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
كل من عليها فان.
Ubangiji subhanahu wataala, kamar da ya zo a cikin hadisi wanda sai na Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari aka samu daga gare shi, al-Imam Hakim ya fitar da wannan hadisi cewa sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake karanta suratul Rahmani ga aljannu, ya karanta wa aljannu a farko, sannan ya zo yana karanta wa sahabbai.
La ilaha illallah.
To da yana karanta wa sahabban nan, sai ya ji shiru, ba sa cewa komai. Idan ya ci fa bi ayi ala zuwa ƙarshen ta, ba sa cewa da shi komai. To sai yake cewa da su: mali arakum sukutan, yaya ku sahabbai na nake ganin ku kun yi shiru? Aljinnu kanu ahsana minkum raddan. Yace wallahi aljannu sun fi ku iya amsuwa. Ma qara'atu alaihim hadhihi al-ayati min marratin, ban karanta musu wannan aya ba sau ɗaya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzibani, illa qalu wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamd.
Allahu akbar.
In na gaya musu wannan, sai sun gaya mun wannan.
Allah sarki.
Amma ku ina gaya muku, amma na ji ina karanta muku, na ji kun yi shiru. To aljannu sun fi ku iya amsuwa. Wani gyara ne wanda Allah subhanahu wataala ya ɗauko shi daga wajen aljannu aka yi mutane gyara da shi, kuma wanda aka yi gyaran nan sahabbai aka yi gyara da shi.
Subhanallah.
Saboda haka kenan ya zama ina daga cikin sunnar wannan karatu, idan Allah ya mana tambaya, tambaya ce Allah yake.
Allahu
Fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadzibani, da wanne ne daga ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu? To sai mu ce a Ubangiji ba ma karyatawa da komai ya daga ni'imomin naka.
Na'am.
Allah ya yi mana tambaya, sai mu dinga bashi amsa.
Na'am.
Eh.
كل من
An kira ta su 31 a cikin suratul Rahmani. Eh.
Na'am.
كل من عليها فان.
Duka wanda yake doron ƙasa zai ƙare.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Amma zatin nan na ubangijin kama abocin girma da ɗaukaka shi kaɗai ne zai ragu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Duka wanda yake cikin samai daga sai yana roƙon Ubangiji kullum na daga wato neman wanda suke neman ya ba su ƙarfi a cikin ibada da arziki da neman gafara da waninsa. Kowane lokaci Ubangiji yana cikin wani sha'ani daidai da abin da Allah yake kaddarawa na daga rayawa da kashewa da girmamawa da wulakantawa da wadatawa da rasarwa da amsa roƙo da wani wannan.
Allahu akbar.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Sannan za mu shirye muku sakamako, ya ku mutane da aljannu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Ya ku jama'an nan na aljannu da mutane, in kun sami ikon da za ku yi kai kawo ku yi shalalle ku a cikin sassan sama da ƙasa, to ku yi.
لا تنفذون إلا بسلطان.
Amma fa ku sani ba za ku iya wannan shalalle ku a cikin sararin samaniya da kuma sararin ƙasa ba sai da horewa ta.
Na'am.
Amma in kun samu dama ku yi. A wancan lokaci sanda wato magabatan namu suke ƙoƙarin fassara ma'anar Alƙur'ani, sai suka ce da wannan, suka ce amru ta ajizin, umarni ne wannan na gajiyarwa.
Allah sarki.
Suna cewa ta yaya ɗan adam zai dinga shalallaku a cikin sararin sama da kuma sararin ƙasa? Saboda a lokacin ba san wannan ba, ba san lokacin yana taho ba. Amma mu kuma da Allah ya kawo mu a wannan zamani, gashi yanzu mun zo mun tara ana wannan shalallaku a sama da ƙasa, sai mu ce amru ta'jizin, sai mu ce amru ibahatin, umarni ne na halattawa.
To.
Yanzu idan ka ce a kullum ta Allah jirage sama da miliyan 1 suna kai kawo a cikin sararin samaniya, ba za ka yi kare ba.
Gaskiya ne.
Sama da jirgi miliyan suna kaiwa suna kawowa.
Haka ne.
Kuma Allah ya tsare, sai a shekarar 5 ba a ce maka jirgi guda ɗaya ya haɗari a sama ba.
Masha Allah.
Sai a shekarar 5 ba a ji ba. Kuma idan ɗaya ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala wato ya dinga ganin cewa ta Ke zuwa da shi wato ci gaba na an yi jiragen sama, an yi sarkin da ya ba da hikimar da aka yi wannan shi kamata ya burge ka. Allah da ya ba da hikimar da aka yi wannan shi kamata ya burge ka, ba wani bature wanda Allah ya san masa ya wata baiwa ya samu ya wannan damar ba.
Gaskiya ne.
Eh, ko ka ga hikimar sa kafin ka fara ganin tasa, fara ganin girman Allah subhanahu wataala.
Subhanahu wa ta'ala.
Eh, kuma Allah subhanahu wataala wata hikimar Ubangiji ya san lokaci yana tafe wanda za a dinga burge duniya da wannan nufuzin a cikin sama da ƙasa.
Haka.
Saboda haka sai ya kaddara sai Isra'i da Miraji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin kowa yayi, Allah ya Isra'i da manzo Allah, ina aka tafi da shi? Sama aka tafi da shi.
Da gaske.
Saboda haka nufuzi a cikin sama da ƙasa dama Ubangiji ya riga ya yi abinsa. Kuma aka ɗauki Annabi Yunus ina aka kai shi? Ƙasa aka da shi. An masa nufuzi a cikin ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka Allah ya riga ya yanke hanzarin kowa akan wannan.
Allahu akbar.
Kuma wani abin cinyewa na Alƙur'ani, irin yadda yake da taƙadimi da ta'khiri. Allah subhanahu wataala sai ka ga wata ma'anar da ya kamata a gabatar da ita a nan, sai ya gabatar da ita. In an zo wani guri kuma sai ga wancan abin da ya gabatar da shi a can, sai kuma ya sake ɗaukar sai ya kai shi baya, sai ya kawo kuma nan wancan da ba shi ya da shi gaba. Eh, ai yanzu misali, ai mun karanta cikin, ina jin cikin suratul Isra'i ne ko? Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu misli hadha alqur'ani la yatuna mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira.
Gaskiya ne.
A can ka makaranta. Allah sai ya ce da matsala gaya musu, inda za ce al'insu wal jinnu, mutane da aljannu za su haɗu, ala an yatu, a bisa su zo da misli hadha alqur'ani, irin misalin qur'anin nan, la yatuna mislihi, ba za su iya zuwa da misalin alqur'ani ba. In duk za su haɗu ba za su iya kawo misalin sa ba.
La ilaha illallah.
A wancan bayani Allah sai ya fara gabatar da al'insu.
To.
Al'insu wal jinnu, sai ka insu ne kawo jinnu. Me ya hikima da sa Allah ya fara gabatar da insu? Saboda wato magana ce ta amfani da zurfin hankali.
Na'am.
Hankali zurfa da ilimi da basira da dogon tunani. To wanda ya fi kowa rabo a wannan shine mutum.
Gaskiya ne.
Ɗan adam shi ya fi kowa duk halittar da Allah ya yi, in banda mala'iku, ba wanda Allah ya tara wa zurfin hankali da tunani da basira da ilimi irin ɗan adam.
Haka.
Saboda haka Allah sai ya gabatar da shi. Aljan bai da wani rabo a nan, ana magana mutum, aljan bai da wani rabo a nan, a baya yake. Saboda haka Allah ya fara gabatar da insu a nan.
Na'am.
Sai ya kawo aljanna a baya. Amma kuma a nan sai gashi kuma sai Allah ya ɗauko wato su aljannan da aka yi shi aka sa shi a baya a can, nan kuma sai Allah ya gabatar da shi a nan. Me yake cewa da mu? Ya ma'asharal jinni wal insi, nan kuma sai a gabatar da aljan.
Saboda.
Can an gabatar da mutum, nan kuma an gabatar da aljan.
Na'am.
Ya ku jama'a aljannu da mutane, in kun sami iko da za ku yi wato shiralle ku a cikin sararin sama da na ƙasa, to ku yi. To nan kuma abin da Allah ya la'akari da shi a nan shine in dai magana ce ta yi shiralle ku a sama da a yi kuma a ƙasa, to wannan kuma aljan ya fi ɗan adam.
Gaskiya ne.
Eh, aljan shine takadarin da in ya ga dama yanzu sai ya rikita maka saman nan yanzu.
La ilaha.
Suna rikita ta. Jirage ma zo su kasa sauka. Wani lokacin da za a ce ana cewa hazo hazo, wani lokacin ba hazo ba ne, aljanu ne suke rikita sama. Jirage su kasa sauka. To in dai magana ce a yi abin da aka ga dama a sama, a yi a ƙasa, to nan kuma aljan ya fi mutum wannan ƙarfin.
Ai,
Shi yasa Allah shi ya gabatar da shi a nan.
Subhanallah.
Sai kuma inda muka biyo sai a gabatar da mu. Eh.
Subhanallah.
Subhanahu min wahidin la sharika lahu.
Wallahi.
Alqur'ani ba abin mamakin Ubangiji yana sa.
Subhanallah.
Komai nasa a ce a tsare, a tsare, a tsare.
Haka. Haka.
Kuma za ka taɓa cewa ga inda za ka ce ga ci kaza ciki ba. Babu. Na'am.
Ya Allah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
يرسل عليكما شواظ من نار.
Ana aiko tartsatsi na wuta idan da za su dinga kora ku zuwa tashin alkiyama.
ونحاس فلا تنتصران.
Da kuma hayaki ba za ku samu hannuwa ba daga wannan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Lokacin da sama take ya ce ta zama jazir kamar jar fata, fama a'zamal haula.
Allah.
Mamakin abin da ya sanya firgici ga mutane a wannan rana.
فبأي آلاء تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Sanda saman nan za ta zama ta yi jazir kamar jar fata, Allah yake cewa mamakin wanda zai sa mutane razani a sannan idan ta zama jar, inda muke ganin ta kamar shuɗi shuɗi mai hasken nan ko, to idan lokacin za ta zama jazir kamar garwashi, to idan ta yi wannan jan bindiga za ta yi.
La ilaha.
Shine Allah yake cewa mamakin abin da ya firgitar da mutane. To a wannan ranar ba za a tambayi wani mutum laifinsa ko kuma wani aljan ba a ran nan, sai wata rana daban.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Ana gane masu laifi da alamarsu shine bakar fuska da idan yana jazir, to sai a kamo wato kansu da kuma digadiginsu a murkuɗa su yadda ake wa tarwaɗa idan za a gasa ta, a sa su a cikin wuta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
Ana ce musu wannan jahannama ce wadda masu laifi suke karyatawa da ita.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Suna kai kawo tsakaninta da tsakanin ruwan zafi mai tsananin ƙonewa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Aljanna guda biyu ta tabbata ga wanda yake tsoron tsayawa gaban ubangijinsa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
ذواتا أفنان.
Aljannatan nan guda biyu sun kasance ma'abuta rassa guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
فيهما عينان تجريان.
Idan tana guda biyu masu ɓalɓalar da ruwan da baya yankewa ya tabbata a cikinsu guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
فيهما من كل فاكهة زوجان.
Aljannan guda biyu akwai nau'i biyu biyu a dukkan ɗan kayan marmari a cikinta. Za ka samu ɗanye da busasshe, da mai zaƙi da wanda ke kuma mai tsami-tsami.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق.
Suna dogaro akan shimfiɗo wanda abin da aka yi auduga da shi a cikin wannan shimfiɗo istabarku ne, abin da yake mai kauri ne daga dibaji.
وجنى الجنتين دان.
Aka kusanto da abin ɗasa na 'ya'yan itaciya na wannan aljannatai guda biyu kusantowa, na zaune ya tsinka, na kwance ya tsinka, na kashin gida ya tsinka, na tsaye ma ya tsinka.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
'Yan mata masu taƙaice dubansu ba sa kallon kowa sai mazajensu sun tabbata a cikin aljannatan nan guda biyu. Wani aljan bai taɓa taɓa su ba a gabansu ko kuma a bayansu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
كأنهن الياقوت والمرجان.
'Yan matan nan kai ka ce su yaƙutu ne a cikin tsarkaka, kai ka ce su marjani ne a cikin farin kyansu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Ba wani abu ne sakamakon kyautatawa ba sai dai kyautatawa irinta. Mutum ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ihsani. In aka yi shi yadda Allah yake so, to sakamakon sai baka gidan aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
ومن دونهما جنتان.
Akwai kuma wasu aljannatan guda biyu wanda ba su kai wa'annan guda biyun da Allah ya sifanta ba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
مدهامتان.
Ga.
Irin yadda adon waɗannan aljannatan yake kuma. Waɗannan guda biyun waɗanda ba waɗancan wanda aka gaya mana ba, su duk abin da yake a cikinsu kala biyu ne. Duk abin da yake cikinsu baƙi ne da kore. Adon baƙi da kore. Haka Allah ya musu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهما عينان نضاختان.
Idanduna guda biyu masu bulbular da ruwan da ba sa yankewa sun tabbata a cikin waɗannan aljannatan guda biyu da ake magana su yanzu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Kayan marmari sun tabbata a cikinsu, ga dabino ga kuma rumman a cikinsu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهن خيرات حسان.
‘Yan mata masu kyan tadodi, masu kyan ladabin wato mu'amala da al'ada, masu kyan fuska sun tabbata a cikinsu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
حور مقصورات في الخيام.
Masu tsananin baƙin ƙwarayen ido, baƙin baƙi ƙirin, farin kuma fari fat, ababen taƙaitawa cikin haimominsu, ba wanda yake ganin su sai mazansu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Wani mutum gabansu, wani mutum gabansu ko wani aljan tun gabansu bai taɓa taɓa su ba. Ba san kowa ba sai mijinsu wanda yake a gidan aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Suna masu dogaro akan gadajen lilo, gadon rafrafu kenan. Ga kuma wato an masa ado da abin da ke kore akan wannan gadon lilan. Ga kuma saƙo irin saƙa aljan mai tsananin kyau.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد. Da wanne ne daga ni'imomin nan na Ubangiji ku kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu? Ubangiji, ba ma karyatawa da waɗannan da ni'imominka.
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Sunan Ubangijinka ya girmama, ma'abocin girma da ɗaukaka. لكل شيء عروس وعروس القرآن سورة الرحمن. Shugaba sallallahu alaihi wasallam haka yake faɗa. Kowane abu na da amarya. Amarya cikin Alƙur'ani ce suratul Rahmani. Ajiyar da Allah subhanahu wataala ya gwada wannan zarangwana da irin ajiya da kyakkyawar ƙira wadda ya ajiye cikin aljanna. Akwai Sayyidina Ƙaƙawo ɗan Ma'abadu, radiyallahu anhu.
Amin.
Aka tambaye shi aka ce, wato bayan ya karanta suratul Rahmani, ya ji irin wannan ajiyar da Allah ya wa aljanna. Aka ce, me ka fahimta, me kake so ka faɗa kuma irin abin da ka fahimta daga ado da ƙawa wanda ke a cikin aljanna? Sai ce, ai dukkanin abin da aka faɗa, an faɗa abin da aka faɗa na ado da ƙawa a cikinta. Ya ce kuma babban abin da wato ni fi mun daɗi a ciki, a ce akwai manzon Allah a ciki.
Allah.
Ga Rasulullahi a cikinta.
Allahu akbar.
Eh, to ado ya gama cika kenan.
Gaskiya ne. Barakallah.
Allah ka haɗa mu da shi a cikinta.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا وقعت الواقعة.
Lokacin da alkiyama za ta tsaya.
ليس لوقعتها كاذبة.
Babu wata da za ta ƙaryata ta.
خافضة رافعة.
Za ta ɗaukaka darajar waɗansu, za ta wulaƙanta darajar waɗansu.
إذا رجت الأرض رجا.
Alƙiyama kenan. Wanda a duniya mutum yana ganin shi yana ganin ba kowa ba ne. Idan alƙiyama ta yi, sai ga aran na su ne kowa ɗin.
Allahu akbar.
Sai ga sun ce an cakun mutane za a wuta da su, sai Ubangiji ba ni ceton waɗannan. Sai ce jeka na baka.
Allahu akbar.
Za ga suna cewa Allah shagwaɓa. Allah yana amsa musu. Wato rafi'a kenan.
Na'am.
Za kuma ga ganta kuma khafiza, mai sunkuyarwa, mai wulakantarwa. Za ga wanda da kana zaton wane ne wannan, wannan wane ne, wannan ya kai girma kaza, ya kai girma kaza a duniya. Kana ganin kamar ba ka masa, sai ka ga an ce a kama shi a wutar jahannama da shi.
Subhanallah.
Haka za ta gani wannan mamakan filin alƙiyama. Kaga wanda suka isa, wanda ba su isa ba.
Allah.
Dama ita dama rana ce ta tona asiri.
إذا رجت الأرض رجا.
Lokacin da aka girgiza ƙasa girgizawa.
وبست الجبال بسا.
Aka dandake ƙasa dandakewa.
فكانت هباء منبثا.
Ta zama kamar ƙurar taga a sheƙewa.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Kuka zama mutane yanki uku.
فأصحاب الميمنة.
Mutanen dama.
ما أصحاب الميمنة.
Wannan babban abu ne mutanen dama, su ne muminai.
وأصحاب المشأمة.
Da mutanen hagu.
ما أصحاب المشأمة.
Wannan wulakantaccen abu ne mutanen hagu.
والسابقون السابقون.
Da masu rige masu tserewa a cikin ayyukan alkhairi.
أولئك المقربون.
Waɗancanan ka su ne ababen kusantawa zuwa Ubangiji.
في جنات النعيم.
Sun tabbata a cikin aljannan ni'imomi.
ثلة من الأولين.
Wasu jama'a ne daga cikin mutanen al'ummar farko.
وقليل من الآخرين.
Da kaɗan daga cikin al'ummar ƙarshe na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
على سرر موضونة.
Waɗannan sun tabbata akan gadaje ababen shimfiɗe, ababen ajewa gabansu.
متكئين عليها متقابلين.
Suna masu dogaro a kansu, suna kallon fuskokin junansu.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Ƙananan yara ababen dawwamawa waɗanda ba sa mutuwa suna kaiwa suna kawowa gabansu don hidima gare su.
بأكواب وأباريق.
Da kofuna wanda ba maɗauka gare su da kuma wanda suke ma'abota maɗauka.
وكأس من معين.
Gidauniya ta ruwan giyar aljanna mai gudana.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Wanda babu wato maye a cikin shanta, sannan kuma wato ba a jin wani ciwon kai a cikinta, a cikin shanta.
وفاكهة مما يتخيرون.
Da kayan marmari na abin da suke sha'awa.
ولحم طير مما يشتهون.
Da naman tsuntsaye da dukkanin abin da suke sha'awa.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Da 'yan mata wanda suke masu tsananin kyan girman ƙwaran ya ido, baƙin baƙi ƙirin, farin kuma fari fat, masu kuma yalwar tsagar idon a cikin inda ƙwaya take.
نعم.
Kai ka ce su lu'ulu ne abin ajewa a cikin shimfiɗa sa kan kwasfansa.
جزاء بما كانوا يعملون.
Wannan sakamako ne na abin da suke aikatawa kyakkyawa a duniya.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Ba sa jin abin da yake na wasanni ko laifanta junansu a cikinta.
إلا قيلا سلاما سلاما.
Sai dai magana ta gaisuwa da gaisuwa da ke fitowa tsakaninsu.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Da ma'abuta dama, babban abu ne ma'abuta dama.
في سدر مخضود.
Sun tabbata a cikin magarya wadda take wato babu ƙaya a cikinta.
وطلح منضود.
Da ayaba wadda take wato abar jerantawa a cikin 'ya'yanta.
وظل ممدود.
Da inuwa abar miƙawa da umammiya wadda ba ta kaucewa.
وماء مسكوب.
Da ruwa mai kwararowa a cikinta.
وفاكهة كثيرة.
Kayan marmari masu yawa.
لا مقطوعة ولا ممنوعة.
Ba wani yankewa a ce sai lokaci kaza ko sai lokaci kaza ba, ba kuma da za a ce sai an biya kuɗi sannan a ɗauka ba.
وفرش مرفوعة.
Shimfiɗu ababen ɗaukakawa zatan wa ƙadaran wa muhallan.
إنا أنشأناهن إنشاء.
Allah ya ce wallahi mu ne muka fara da 'yan matan aljanna fararwa.
فجعلناهن أبكارا.
Muka sanya su dukkaninsu a bisa shekaru daidai daidai. Shekara 33 uku.
نعم. عربا أترابا.
Masu soyuwa zuwa mazajensu ma'abota shekaru 33 uku.
لأصحاب اليمين.
Duka mun yi su ga ma'abota dama.
ثلة من الأولين.
Kaɗan ne daga cikin jama'a farko da suka wuce.
نعم. وثلة من الآخرين.
Da kaɗan daga cikin jama'a ƙarshe na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وأصحاب الشمال.
Da ma'abota hagu.
ما أصحاب الشمال.
Wulaƙantaccen abu ne ma'abota hagu.
في سموم وحميم.
Sun tabbata a cikin wato azaba mai shiga ta kafafen gashi da kuma ruwan zafi mai tsananin ƙonewa.
وظل من يحموم.
Da inuwa ta hamumu. Menene hamumu ya Ubangiji?
لا بارد ولا كريم.
Allah ce hamumu ba wata inuwa ce mai sanyi kamar sauran inuwoyi ba, ba abu ne mai kyan gani ba, ganin sa ma bala'i ne.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Wallahi su sun kasance gabanin wannan ababen ni'imtarwa ne.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Sun kasance suna zarcewa kan zunubi mai girma.
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Sun kasance suna cewa yanzu idan sun mutu sun zama ƙasusuwa, za a tashe su a cikin sabuwar halitta?
أو آباؤنا الأولون.
Ko kuma a tashi iyayensu na farko?
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون.
Shi ne wallahi jama'a farko da na ƙarshe dukkanin su ababen tattarawa ne.
إلى ميقات يوم معلوم.
Zuwa alƙawarin rana sananniya, ita ce ranar alƙiyama.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Sannan hakika ku ya ku waɗannan batattu masu karyatawa ga annabawansu.
لآكلون من شجر من زقوم.
Wallahi za ku dinga ci daga bishiyar zaƙumu.
فمالئون منها البطون.
Za ku dinga cika cikinku da ita.
فشاربون عليه من الحميم.
Za su dinga sha a cikinta daga abin da yake na ruwan zafi mai tsananin ƙonewa.
فشاربون شرب الهيم.
Za su dinga kwankwada irin kwankwaɗan nan ta raƙuma ma'abota ƙishirwa.
هذا نزلهم يوم الدين.
Wannan shine garan baƙinsu a ranar sakamako ta alƙiyama.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Allah ya ce shi ne ya halice ku, me yasa ba ku gaskata shi ba?
أفرأيتم ما تمنون.
Ba ni labarin abin da kuke zubawa cikin mahaifa na mani.
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Shin ku ne kuke halittarsa ko mu ne? Allah, kai kake abinka.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Mu ne muke kaddar mutuwa tsakaninku, sannan mu ba za ku iya tsere mana ba.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Lallai mu masu iko ne kan mu canja musanya misalce misalcen nan naku, mu fare ku a cikin sabuwar halittar da ba ku santa ba. Allah mai iko ne kan kowa ya kwanta bacci lafiya kalau, a waye gari ga Allah ya mai da shi rago, ko ya kuma ya zama biri ko alade ko wani abu. Allah ya ce mai iko ne kan yi haka, amma ba kowa ya san haka ba.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Wallahi kun san abin da muka yi wajen halittar ku, halittar farko na halittar kakanku Annabi Adamu, da halittar ku ko kuma wato zuriyarsa daga cikin ruwa kaskantacce. Me yasa ba ku wa'azantuwa?
أفرأيتم ما تحرثون.
Ba ni labarin abin da kuke sakawa ne daga iri a cikin ƙasa.
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Shin ku ne kuke noma shi kuma da shi dan abinci ko kuma mu ne? Allah, kai ne.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Ai da mun ga dama sai mun sanya shi ya zama tarkace, sai ku waye gari kawai kuna mamaki.
إنا لمغرمون.
Kuna cewa lalle ku kun yi asara, ba ku samu amfanin da kuka shuka ba.
بل نحن محرومون.
Kuna cewa dai bari dai ku ne ababen haramta wa amfaninsa.
أفرأيتم الماء الذي تشربون.
Ba ni labarin ruwan da kuke sha daga gare shi.
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Shin ku ne kuka saukar da shi daga girgije ko kuma mu ne? Allah, kai ka saukar da abinka.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Inda mun ga dama sai mun sanya shi ruwan zartsi mai tsananin zartsi wanda ba za ku iya shansa ba, balle ku haɗe. To dan me ba ku gode mana?
أفرأيتم النار التي تورون.
Ba ni labarin wutar da kuke kyasa ta daga cikin wato abin da kuke kyasa wa wuta ta tashi.
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Shin ku ne kuka fito da bishiyar ta ko ku ne muka fito da bishiyar da kuke samun wutar daga cikinta? Ko ku ne ko mu ne? Allah, kai kake abinka.
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Mu ne muka ba da wannan abin da za ku dinga kyasa wuta tana tashi don ta dinga tunatar da ku wutar lahira, kuma ku dinga guziri wanda suke matafiya daga cikin ku.
فسبح باسم ربك العظيم.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da godiyar Ubangiji mai girma, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Ina rantsuwa da guraren aukuwar taurari.
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Allah ya ce wallahi rantsuwa ce mai girma da kun sani. Sai ba ku sani ba.
إنه الله أكبر.
Ba za ku san girman wannan rantsuwa ba. Da kun san me tauraron, sannan kuma ku san menene mawkiyansa, to sannan za a fahimci abin da Allah yake faɗa.
To.
Ya ce ina rantsuwa da guraren taurari, amma rantsuwa ce mai girma, amma fa da kun san mawaƙin nujumu ne.
To.
Sai aka lallaba ka a wuce.
Allah sarki. Na'am.
Tauraro guda ɗaya, akwai tauraro guda ɗaya wanda an ce ya ninka duniya sau 100.
La ilaha.
Shi kaɗai girmansa ya ninka duniya sau 100. A ce yana da mauƙi'i kamar titi da aka masa wanda ya dinga tafiya a guje yana kai yana kawo.
La ilaha.
To irin waɗannan billions ne ga su nan sai da Ubangiji. To guraren da suke kwana da manazir da suke kaiwa, suke kaiwa, suke kawo, a cikin shi Allah yake magana. Da kun san wannan abin, to sannan za ku san girman da rantsuwar da nake.
La ilaha.
إنه لقرآن كريم.
Me yasa Allah ya rantse? Ya ce wallahi wannan Qur'anin da ke hannunku Alƙur'ani ne mai girma.
في كتاب مكنون.
Ya tabbata a cikin wato rubutu wanda yake abin kiyaye alfarmarsa.
لا يمسه إلا المطهرون.
Kada wani ya shafe shi in ba mai tsarki ba.
تنزيل من رب العالمين.
Shi saukarwa ne daga Allah Ubangijin talikai.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Yanzu da wannan zancen ne na Alƙur'ani kuke karyatawa.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Kuke sanya arzikinku ba ku gode wa Allah sannan kuke karyatawa.
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
To me ya hana lokacin da yake zuwa makogoro yana shirin ficewa ya bar jiki?
وأنتم حينئذ تنظرون.
Halin kuna duban halin da ranku yake ciki, yana shirin zai fice daga cikin jikinsa.
ونحن أقرب إليه منكم.
Allah ce muku mu ne mafi kusanci zuwa ga wannan rai naku daga ku da ilimin mu.
ولكن لا تبصرون.
Amma ku ba ku ganin haka.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
To me yasa idan kun kasance ku ba ababen tashi ba ne bayan mutuwar ku?
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Sanda ranku ya zo zai fita daga cikin jikin ku, kuma da nan ya koma cikin jikin naku mana, in kun kasance masu gaskiya kan cewa Allah ba zai tashi ku ba a ranar mutuwa.
فأما إن كان من المقربين.
Amma idan mamacin nan ya kasance daga ababen kusantawa zuwa Allah,
فروح وريحان وجنة نعيم.
Wannan hutu ya tabbata gare shi da kyakkyawan arziki da kuma aljannan ni'imomi.
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
Amma idan mamacin nan ya kasance daga ma'abuta dama,
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Allah yana cewa aminci daga azaba ya tabbata gare ka daga mutanen dama.
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
Amma fa idan mamacin nan ya kasance daga masu karyatawa da Allah kuma batattu,
فنزل من حميم.
To garan baki ne da shi daga ruwan zafi mai tsananin konewa.
وتصلية جحيم.
Da ƙonuwa cikin wutar jahimu.
إن هذا لهو حق اليقين.
Hakika wannan abin da ake maka yau shine gaskiyar yaƙini. Abin da da kake jin labarinsa yau gashi ka gan shi da idan kuma gashi ya taɓa jikinka ma azabar yau. Haƙƙul yaƙini kenan.
فسبح.
Sanda ɗan wuta yake jin labarin wuta, Allah yana cewa akwai wuta, to lokacin yana da ilmul yaqini, labari yake ji. To kuma daga randa ya je ya ganta da idansa, to ya ci gaba, ya tashi daga ainul yaqini ya koma ya ka daga ilmul ya koma ainul yaqini. Daga sanda aka jefa shi a ciki ya shiga cikin kuma haƙƙul yaqini.
Subhanallah.
Haka mataki yake. Yanzu kamar muna duk muna jin labarin aljanna, mai kaza, mai kaza, mai kaza, don muna mataki na ilmul yaqini. Daga ran da aka ce alƙiyama ta yi kuma ga aljanna nan mun ganta da idan mu, domin tashi daga ilmul yaqini mun koma ainul yaqini. Daga sanda Allah ya mana baiwa aka ci ga shi mun shiga ciki har muna taba kayan abincin cikin ta, domin tashi daga ilmu da ainu mun koma haqqul yaqini.
Tabarakallah.
Eh.
Na'am.
Na'am.
فسبح باسم ربك العظيم.
Ki tasbihi kana hadawa da sunan Ubangijinka mai girma, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سبح لله ما في السماوات والأرض.
Abinda ke sammai daga sai ya tsarkake Ubangiji.
وهو العزيز الحكيم.
Shine mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت.
Mulkin sammai daga sai ya tabbata gare shi, shine mai kashewa, shine mai rayawa.
وهو على كل شيء قدير.
Shine mai iko kan komai.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن.
Shine na farko ba da farko ba, shine kuma wanda yake na ƙarshe bayan karewa kowa, shine wanda ke bayyana a cikin komai, shine wanda yake mai ɓuya dan tsarkaka ba dan rasuwa ba.
وهو بكل شيء عليم.
Shine masani da komai.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Shine sarkin da ya halicci samai da gaske cikin gwargwadon kwanaki guda 6, sannan ya daidai kan al'arshin nan nasa.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Yana sane da abin da ke shiga cikin ƙasa kamar ruwa da matattu, da abin da ke fitowa daga cikinta misalin kamar tsirrai da ma'adanai, da abin da yake saukowa daga cikinta kamar rahama da azaba da waninta, da abin da yake hawa cikinta daga ayyuka managarta da kuma wanda suke munana.
وهو معكم أينما كنتم.
Allah na nan tare da ku da iliminsa duk inda kuke.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa.
له ملك السماوات والأرض.
Mulkin sammai da ƙasa ya tabbata ga Ubangiji.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa Allah ake mai da al'amura baki ɗayansu.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
Yana shigar da dare cikin rana, yana shigar da rana cikin dare.
وهو عليم بذات الصدور.
Shi ne masani da halin zukatan bayansa.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Ku ba da gaskiya da Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama, ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku masu mayewa a cikinsa.
فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Waɗanda suka ba da gaskiya daga cikin ku suka ciyar da abin da muka ba su, lada mai girma ya tabbata gare su.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
An ce wannan aya ta baya ta sauka akan yabawa da jinjina da Allah ya sayyidina Usman ibn Affan.
Na'am.
Allah ya kara masa yadda. Sanda aka zo Jaisul Usrati, wato yaƙin tsanani, inda tsanani ya tsanani, babu abinci, ba abin sha, ba guziri, ga nisan tafiya, ga wahala, ya kawo raƙumi 1000 ya ba manzon Allah sallama.
Allah.
Ya kawo dinari 1000 ya ba manzon Allah sallama.
La ilaha.
Ya kawo dawaki 70 ya ba Annabi sallama.
La ilaha.
Shine shugaba ya ce da sayyidina Usman, ya to fa Allah ya ce in gaya maka, ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawmi.
La ilaha illallah.
Yau duk abin da Usman zai yi ba zai cutar da shi ba. Allah ya ce in gaya maka, ya maka gafara, duk abin da zaka yi ba zai ƙara cutar da ke ba daga yau.
La ilaha illallah.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Me yasa ba za ku ba da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bayan ga manzo yana kiran ku don ku ba da gaskiya da ubangijinku, kuma ya riƙe alƙawari mai kauri daga gare ku inda kun kasance mu'minai?
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Shine wanda yake saukar da ayoyi bayanannu a bisa babban bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan ya fidda ku daga dafan kafirci zuwa hasken imani.
وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Wallahi Allah mai tsananin jin kai ne a gare ku, mai rahama gare ku.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله.
Me yasa ba za ku ciyar da dukiyarku a cikin taimakon addinin Allah ba?
ولله ميراث السماوات والأرض.
Gashi gadon sammai da ƙasa ya tabbata ga Allah.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Wanda ya ciyar tun kafin buɗe Maka, ya ciyar da dukiyarsa kuma ya yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za su yi daidai da wanda bai yi haka ba.
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Waɗanda suka ciyar da abin da Allah ya ba su sannan kuma suka yi yaƙi kafin buɗe Maka su ne mafiya girman daraja daga waɗanda wato suka ciyar kuma suka yi yaƙi, wato bayan an yi hijira ɗin sannan suka yi yaƙi.
وكلا وعد الله الحسنى.
Amma kowannen su Allah ya musu alƙawarin aljanna.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Wane ne zai ranta wa Allah rance kyakkyawa, Allah ya ninninka masa, kuma lada mai girma ya tabbata gare shi?
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
A nan da kake ganin mumine maza da mata, hasken su yana gudana a gabansu da bayansu.
بشريكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Yana gudana gare su a gabansu da kuma ɓangaren damansu. Albishir ya tabbata gare ku a wannan rana, aljanna ta tabbata gare ku waɗanda ƙoramai ke kwarara ta ƙarƙashin su, sannan za su dawo a cikinta.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan abun ambato shine rabo mai girma.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
A nan da munafukai maza da mata suke cewa da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ɗan dube mu mana, mu ɗan ɗosano hasken nan na aljanna daga fuska ku.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا.
Sai aka ce aku juya bayan ku a cikin wuta, ku je ku tsotso hasken daga cikin wuta mana.
فضرب بينهم بسور.
Ana cikin wannan ma sai aka buga katanga tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna.
له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Idan wannan katanga ta la'arafu tana da sifa guda biyu. Daga ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren 'yan aljanna, ni'ima ce da karamcin Allah da abin sha'awa ake kallo. Amma daga ciki kuma inda 'yan wuta za su kalla kuma bala'i ne da musiba.
Subhanallah.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى.
Suna kiran su, shin ba mun kasance tare da ku a duniya ba? Suka ce i, kuna tare da mu mana.
ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله.
Sai dai ku kun fita kawukanku da munafunci, sannan kun dinga mummunan sakamako, mummunan sauraro ga muminai, kun dinga shakka cikin imaninku, wato kwanaki suka dinga ruɗarku har dai lamarin mutuwa ya zo muku.
وغركم بالله الغرور.
Da yawan rudi wanda shine shaɗan ya dinga ruɗarku gaban kin imani da Allah.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأويكم النار.
A yau ba za a karɓi fansa da gare ku ba, ba za a karɓa ba da kafirai, wuta ce makomako.
هي موليكم.
Ita ce majibancin lamarin ku, ita ce dacewa da ku.
وبئس المصير.
Tun da makoma jahannamu.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Wannan ta sauka a cikin sha'anin sahabbai lokacin da yanzu suna yawaita kakaci, wato abubuwa haka na yawan barkwanci da ban dariya, wato wani lokacin kuma a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya saukar da wannan. Ai lokaci yayi waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, zakatan sai su kaskantar da kansu ga Allah, su risina ga ambaton Ubangiji, su risina ga abin da Allah ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga Alƙur'ani. Kada su zama kamar waɗanda aka ba su littafi tun kafin su na Yahudawa da Nasarawa, lokaci tsawaita a gare su, wato a tsakaninsu da annabawansu, ya zama zukatansu suka bushe ga barin risinawa ga Allah, ga barin yawaita ambaton Ubangiji.
اعلموا
Kuma yawancinsu suka zama fasikai.
نعم. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Ku sani Ubangiji lallai wato yana raya ƙasa bayan ta bushe, kuma mun bayyana muku hujjoji da dalilai akan ikonmu don ku dinga hankalta da gare su.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Wallahi masu yin sadaka maza da mata, masu rantawa Allah rance kyakkyawa, Ubangiji yana ranta yana ninka musu ninkawa mai girma, sannan lada mai girma ya tabbata a gare su.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da manzannansa, waɗannan su ne masu isa matuƙa cikin imaninsu.
والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم.
Su ne shahidai nan ga Ubangijinsu, ladansu ya tabbata gare su, ladansu ya kasance gare su da haskensu nan ga Ubangijinsu.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Su ko da suka kafirce su ta da ayoyin waɗannan su ne ‘yan wutar jahimu.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يكون حطاما.
Lallai ku sani ita rayuwar duniya wato wasanni ne kawai da ruɗi da ado a cikinta, da yawan alfaharce alfaharce, da kuma nuna wato yawan alfahari da dukiya da yaya. Misalin ku, misalin kamar misalin ita kamar misalin duniya, kuma misalin kamar ruwa ne wanda ya sauka a cikin ƙasa, sai ya zama tsirin ruwan nan ya zama ya fito ya kyau, yana ƙawatar da manoma suna sha'awar ganinsa. Ana nan ana nan sai ga yayi ne, sannan sai ga zama tarkace, ba wani asali a gare shi.
نعم. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Azaba matsananciya ta tabbata ga wanda ya fifita duniya kan lahira, gafara kuma daga Allah da yadda ta tabbata ga wanda bai fifita duniya akan lahira ba.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Rayuwar duniya ba ta kasance ba sai ruɗi ne kankani.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
Ku yi rige zuwa neman gafarar Ubangiji, ku rige zuwa neman gafarar Allah da kuma wato neman samun aljanna wadda faɗinta kamar faɗin samai da kasai, wadda Allah ya tanaje ta ga mabuta tsoron Allah. Aljanna tana da faɗi, saboda haka ake cewa faɗin aljanna da Allah ya faɗaɗa ta, ya yi ta da ya yi ta ne ya yalwata wa bayansa. Kuma bawa a ce ya taƙaita bai yi abin da za a ce shi ma yana da wani gurbi, yana da rubutun aljanna na mutuwa, ya asara.
نعم.
Allah ya ce sabiqu ila magfiratin ko ku yi rige zuwa neman aljanna. Ya ce kuma ila in sallah kuma sai ce fasau ila zikrillah, ku tafi da sauri cikin neman yardar cikin sallah kenan, sanda za ku yi sallah neman yardar Ubangiji. Amma ce fafiru ila Allah, ku tafi a guje a cikin neman Ubangiji. Sabiqu, fafiru da kuma fasau, da bambanci.
نعم. أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
Aka tanaje ta ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da manzanninsa.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Wannan ne fifikon Allah da yake ba da shi ga wanda ya ga dama daga bayansa.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ne ma'abocin fifiko mai girma.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها.
Ba wata musiba da ke faruwa a cikin sama ko kuma a cikin kawukanku, kamar rashin lafiya ko rashin 'ya'ya ko rashin mata ko wani abu, face sai ya tabbata Allah ya rubuta wannan a cikin Lauhul Mahfuz tun kafin ba mu halicci mai mutumin da za a masa bala'in ba, mun halicci wannan dan.
إن ذلك على الله يسير.
Wannan abu ne sassauƙa ga Allah.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتيكم.
Allah yana gaya mana cewa da abin da ya same mu, ko farin ciki ne ko baƙin ciki ne, to dama abin nan ya samu kafin mu mu samu, Allah ya rubuta shi.
Allahu akbar.
Duk abin da zai same ka na farin ciki ko na baƙin ciki, tun ba a halice ka Allah ya rubuta wannan abu.
Allahu akbar.
Akwai shi a cikin Lauhul Mahfuz. Saboda haka in wani samu ne, Allah ya rubuta maka za ka same shi, ba sai kai wata gaganima ba. In rasa wani abun ne, Allah ya rubuta maka za ka rasa wannan abun, dabararka ba za ta hana wato wannan abun ka rasa shi ba.
Subhanallah.
Tauhidi ne tsantsa ake nuna mana, amincewa da Allah. Arih janabaka bit taslimi lillahi fa kullu amrin ba da min qudratillahi.
Allahu akbar.
Al-fi'lu, al-qawlu wal fi'lu makhluqani kulluhuma qabla al-buruzi fa qul amantu billahi.
Allahu akbar.
Duk abin da za ka gani a rayuwa, Allah ya rubuta maka shi kafin ka zo duniyar nan, Allah ya rubuta maka shi. Shine Shehu Zunnun al-Misri, Allah ya kare da gare shi, yake cewa alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fadma'annat nafsi.
Gaskiya ne.
Na san cewa arziki na da Allah ya rubuta mun, wani ba zai je ya karɓe shi ba, ba ni ba. Saboda haka raina sai ya samu nutsuwa. Duk abin da ya zama Allah ya sa rabona ne, to sai ya zo inda nake, wani ba zai je ƙwace shi ba. Abin da kuma ba rabona ba ne, ba ni da ikon da zan same shi, saboda haka ba na kwaɗayin sa.
Allahu akbar.
To shine abin da Allah yake gaya mana a nan. Allah ya yi mana wannan bayani ga hikimar, ya ce saboda kada ku yi baƙin ciki akan wani abin da ya wuce muku. In ka nemi abu ka samu ba, to kar ka yi baƙin ciki, dama Allah ya sa wannan abu ba naka ba ne. In kuma ka nema ka samu, kar ka yi farin cikin ka samu, amma farin cikin girman kai, dan Allah ne ya rubuta maka cewa za ka samu wannan abu.
والله لا يحب كل مختال فخور.
Allah baya son dukkanin mutumin da yake mai alfahari da abin da Allah ya bashi, sannan mai farin cikin girman kai da shi.
الذين يبخلون.
So yake in ya baka, ka risina wa Allah. Kar dan Allah ya baka kaza, ya ma kaza, ya ma kaza, ka ɗauki wani girman kai ka sa wa kanka. Allah baya son haka, sai ya ƙwace wannan abu.
Subhanallah.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل.
Wanda suke rowa da abin da Allah ya ba su, suke umarnin mutane da rowa, to narko ya tabbata a kansu.
ومن يتول فإن الله الغني الحميد.
Wanda ya bijire ga barin yin abin da Allah ya ce, Allah mawadaci ne ga barin ciyarwarsa, abin godewa ne a cikin halittarsa.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط.
Wallahi Allah ya ce mun aiko manzanni, su ne mala'iku, zuwa annabawa, dan su dinga zuwa musu da hujjoji bayanannu, kuma muka sauka musu da talifai da kuma adalci, dan manzannin su dinga adalci tsakanin mutane.
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس.
Sannan muka saukar da ƙarfe, wanda shi ƙarfen nan akwai tsanani a gare shi a cikin mutane, da kuma amfani da yawa da mutane za su dinga yi da shi. Ƙere-ƙere duk da ƙarfe ake yi, yawanci da ƙarfe ake yi. Kuma Allah ya ce ya saukar da ƙarfe, wa anzalnal hadida. Duka masu bincike-bincike sun yarda cewa baƙin ƙarfe asalin ba a ƙasa Allah ya samar da shi ba. Ƙasa ba a yi ƙarfe a cikinta ba, daga baya Allah ya sauko da shi bayan ya samar da ƙasa din. Yadda ya faɗa cewa ya saukar, haka abin yake. Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗi cewa da Alhajarul Aswadu da sandan da Annabi Adam ya sauko da shi daga aljanna da kuma ƙarfe, dukkaninsu daga sama aka saukar da su.
وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب.
Dan Allah ya bayyana wanda yake taimakon manzanninsa, yake taimakon addinin Allah a ɓoye.
إن الله قوي عزيز.
Wallahi Allah mai ƙarfi ne kan duk abin da ya so, mabuwayi ne cikin ikonsa.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوءة والكتاب فمنهم مهتد.
Wallahi mun aiko Annabi Nuhu da Annabi Ibrahimu, mun sanya annabci a cikin zuriyarsu, mun ba su litalifai. Daga cikin zuriyar tasu akwai wanda yake mai shiriya.
وكثير منهم فاسقون.
Amma fa da yawa daga zuriyarsu kuma fasikai ne, ba su ba da gaskiya da Allah ba.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة.
Sannan muka biyar da a bisa guraben manzannin, muka dinga biyar da manzanni bayan manzo. Kamar misalin mun biyar da Annabi Isa ɗan Maryamu, muka ba shi Injila, muka sanya a cikin zukatan wanda suka bi su, muka sa musu tsananin jin kai da tausayi.
ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله.
Muka sa musu rahabaniya. Menene rahabaniya? Shine kauracewa mataye da kauracewa wato kawar duniya, a hau kan hasumiya a je a tare a ta bauta Allah. To wanda wannan su suka ɗora a kansu, ba mu ce da su dole su yi wannan ba, amma kuma Sai ba su riƙe ta ne da kamata su riƙe ta ba. Ma'ana sun ɗora wa kansu abin da mu ce da su lalle sai sun yi ba. To da sun yi abin yadda ya kamata su yi, da sun yi wani abu da shi, amma ba su yi abin yadda ya kamata su yi ba. Eh.
نعم.
Shi ne sun ɗaura kansu rahabaniya, amma kuma sun ce Annabi Isa dan Allah ne. To wace ibada za a yi kuma bayan an shirkanta da Ubangiji? Eh.
ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله.
Shi ne rahabaniya da mu ce musu wajibi ce ba, mu ce da su lalle sai sun yi ba, amma kuma sun yi wannan dan neman yadda, neman kusanci zuwa Ubangiji subhanahu wataala.
فما رعوها حق رعايتها.
Sai ba su kiyaye ta irin yadda ya kamata su kiyaye ta ba, su kiyaye ta ba. Shine da sun ba ta haƙƙin ta yadda ya kamata sai ta yi amfani. Misali kamar na fulfulin alkhairi, mutum ya yi su a cikin al'umma Annabi sallama, za su amfani shi ya shi yadda aka ce yi.
فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم.
Allah sai ya bai waɗanda suka ba da gaskiya da Annabi Isa da gasken su, ya ba su ladan su.
وكثير منهم فاسقون.
Amma yawancin su dai kuma fasikai ne.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, wato ku ba da gaskiya wanda suka ba da gaskiya da Annabi Isa, ku ji tsoron Allah, sannan ku ba da gaskiya da manzo na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Annabi Isa din. In kuka yi haka sai ba ku ladan ku ninki biyu, ladan ba da gaskiya da Annabi Isa da ladan ba da gaskiya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya ba ku daga rahamarsa ninki biyu, sannan ya kankare muku da kuma zanubanku, sannan kuma ya cika muku hasken ku da kuke tafiya da shi kansa daɗi.
نعم، والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء.
Dan saboda ma'abota littafi wanda aka ba su Attaura da Injila, wanda ba su ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ta sani cewa ba su da ikon yin wani abu wanda Allah bai shirya musu ba. Fifiko ya tabbata ga Allah baki ɗaya, kuma lallai daraja da falala na Ubangiji ne, yana ba da shi ga wanda ya ga dama daga bayinsa.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ne ma'abucin fifiko mai girma. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
اللهم إنا نسألك علما نافعا.
آمين.
ورزقا واسعا.
آمين.
وبركة مستمرة.
آمين.
وعمرا في خدمة الله طويلة.
آمين.
في صحة وعافية ونعم من الله ضافية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين خليفة.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين. آمين مالا هادي.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين مالا Usman Makwarari.
Allah ya gafarta laifukanmu. Marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu. Ma'abuta bukatu da suke mana wasiya da bukatu, Allah ya biya bukatunsu. Allah ya biya namu bukatun daga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kafin addu'a ta hatama, za mu sa cikin addu'a mai girma Galadiman Kano, Allah ya inganta masa lafiya, da kuma waɗanda muka rasa. Akwai sakataren Kadiriya Malam Abdulgani Nabulisi, a cikin bari yanzu muna tare da shi, kuma Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta masa. Akwai kuma matar Alhaji Sidi Dandago, ita ma Allah Ubangiji ya gafarta mata. Kuma muna cikin farin cikin sakawa a sa cikin addu'a sabon gidan talabijin na Kadiriya TV wanda an kaddamar da shi cikin satin nan da ya wuce an kaddamar da shi.
Allahu
Za a iya samun sa a cikin Amos 17, frequency 11918, in Allah ya yarda. Allah ya sanya albarka, Allah ya biya bukatunmu.
Amin.
Allah Ubangiji ya sada mu da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa muna cikin masu rabota da gafara da yantawa da rahama ta cikin wannan wata albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Bil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا